Jama'a masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Siyasar Mu a Yau, wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin Siyasar Mu a Yau shiri ne wanda ke bawa 'yan siyasa dama domin su zo su yi lokaci a wannan shiri domin bayyana damuwowinsu da kuma matsalolinsu da kuma bayyana muradunsu da kuma bayyana manufofinsu ta hanyoyi daban-daban, ko kuma daga jam'iyyun adawa su shigo su bayyana wa gwamnati wajen da ta kasa da kuma wasu ababe da suke ganin cewa za su iya gyarawa, ko kuma su faɗa wa gwamnati cewar ya kamata ta yi wani abun. To yau ma kamar yadda aka saba, sunana Abdul Fattah Hassan ta cikin shirin kamar yadda na saba jagorantar shirin, inda a yau za mu yi dubi ne dangane da yadda muka faro shirin jiya. Kun dai ji tarihin Najeriya tare da wasu muhimman batutuwa da suka shafi a wato Najeriya a shekaru 62 da samun 'yancin kai daga mulkin mallakan Turawan Birtaniya. Inda kuma muka tattauna tare da Malam Ibrahim Gamawa, inda a yau kuma za mu yi dubi ne dangane da wato cika Najeriya shekara 62 da samun 'yancin kai, wani rawa ne matasa suka taka da kuma wasu muhimman batutuwa duk dai a cikin shirin. Kana daga bisani mu ba ku dama domin shigowa ku bayyana naku ra'ayoyin da kuma irin abin da ya ja hankalinku a cikin tattaunawar ta. Inda a yau a cikin shirin muna tare da Honorable Sidi Abdullahi Ali, wanda yake matashin ɗan siyasa ne kuma ya taɓa wato neman takaran wato a shugaban matasa wato na jam'iyyar wato APC mai mulki na Najeriya, inda bai samu wato zarafin haka ɗin ba, amma dai har yanzu ana damawa da shi a fagen siyasa. Kafin shirin ya wato kankama, za mu je mu hutu rabin lokaci, alabashi don muka dawo shirin sai ɗara nukan sai mu ce a dakace mu.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma'abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mun fito ku kamo. Faɗakar, ilimar nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Ga mu nan mun fito ku kamo mu, Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so, mu ake ta yabo, duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu, duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ne the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Gama nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ne the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke.
To madalla masu kallon, barkanmu da dawowa ta cikin shirin siyasar mu a yau wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Tare da fatan za a gafarce mu saboda matsalar wata na'ura, amma zuwa yanzu dai injiniyoyin mu sun shawo kan lamarin. Zuwa yanzu tare da fatan za ku kasance da akwatin talabijin ɗinku domin ganin yadda tattauna namu za ta kasance, inda idan ba ku manta ba, kafin tafiya ta rabin lokaci na bayyana muku cewa muna tare da shi Honorable Sidi Abdullahi Ali, wanda yake matashin ɗan siyasa ne Kuma wanda ya taɓa neman takarar wato shugaban matasa na jam'iyyar APC mai mulki. Honorable, barka da zuwa.
Barka ka dai, assalamu alaikum. Ina wa masu kallon mu a wannan lokaci barka da warhaka.
To alhamdulillah, barkan ka da zuwa. To zuwa yanzu gashi Najeriya ta cika shekara 62 da samun yancin kai. Me kuke ganin, wasu wani ɓangare ne kuke ganin matasa sun taka rawar gani wajen samun yanci ɗin nan da kuma bayan yanci din da kuma wasu ababe, ta wace fuska kuke ganin an samu ci gaba a Najeriya?
To ai idan ka ɗauko tarihin ƙasar nan, tarihi ba zai cika ba har sai ka ambato wata ko abubuwa da matasa suka yi na kawo ci gaba. Da farko in ka kalli Najeriya a ƙarni na 19, wata ko 1861, lokacin da Lagos ta zama ƙarƙashin cikakken ikon ƙasar Birtaniya, lokacin da Union Jack take hosting Lagos a wannan zamani, a lokacin da iya Lagos nan ne iya inda Turawa suka karɓi ragamar suke ja a Najeriya, ba su dominating ko ina ba, wato ko sai Lagos. To a wannan lokaci yunkuri da matasa suke da budewa da wayewa da aka fara samu a sassa daban bayan cinikin bayi da aka yi na wani lokacin da aka dena, aka ajiye abubuwa, Lagos ta samu ci gaba. Waɗanda suka kawo population a wurin, wato ko yawan al'umma, to matasa ne suka cika wannan wurin. Matasa kuma daga ɓangare daban-daban na duniya: Indiyawa, Faransawa, Turawa, 'yan Afirka ma, 'yan Ghana, 'yan Sierra Leone, 'yan ƙasashe da dama daban-daban suka ballo suka tare a Lagos. To a wannan lokaci sai aka fara samun wata ko ilimi na jarida. Kuma jaridar farko da aka fara samu an same ta ne 1859. A wannan lokacin ce jarida ta farko da aka fara bugawa a Lagos. Wato kuma wanda suka fara bugawa, samun ilimi da aka yi wanda ya Lagos zama matattara ta cinikin jaridu, wanda duk faɗin Afirka babu wuri da ake cinikin jaridun nan kamar Lagos. Ta fi South Africa Johannesburg, ta fi Cape Town, ta fi Egypt, ta fi ko'ina. To a nan lokaci da aka fara gangarawa, Turawa suka fara mamaya bayan sun ci Lagos, sun karɓe ta, suna ganin cewa Lagos ta zama wuri ne na juya kundin tattalin arziki. Sai zamana sun fara abin struggle ɗinsu ya fara tafiya beyond Lagos, sun fara tafiya gabashin kudu da kuma da gabashin kudu da kuma gabashin kudu da kudancin kudu, suna mamaya. To a wannan lokaci da suka tabbatar da cewa sun gama mamaya wannan wuri a cikin 1870 da aka fara gangaro aka fara a ƙasa, waɗanda suka fara yunƙurwa ma wannan lokacin na ganin cewar ya kamata a yi a tsaya a kalli abin da cewar nan fa tura sun fara mamaya da sauransu, mu samu mu ga yadda za mu tsaya mu tokare su, matasa ne suka wannan yunkurin. Amma ba su cimma wannan ƙudurin nasu ba sai da aka sauko, wato ko aka zo wannan 1960 daidai, lokacin da aka samu haɗin gamayya, wato ko 'yan arewa suka yadda sun shirya a karɓi 'yancin kai, 'yan kudancin ƙasa su ma suka shirya a karɓi 'yancin kai. Amma abin da nake so ka tuna shine a 1903, lokacin da bayan an fara haɗin gamayya, wato ko abin da ake cewa amalgamation, amma ba wanda aka yi 1914 ba, wanda aka fara a tsakanin 1903 zuwa 1906. Wannan shine lokacin da aka fara haɗe gamayyar kudancin lokacin. Akwai matasa da suka fara tashi, suka yunkura, suka haɗa kuɗi wa junansu 'yan Lagos, suka tafi wurin sarauniyar Ingila domin su kai takardar su ta abubuwan da Turawan Birtaniya suke a wannan lokacin, ba su gamsu da irin wannan, suka kai korafe korafen su, abin da za mu cewa protest kenan. Sun yi takardar a protest a lokacin, kuma wadin su ne suka kai wannan takardar har yasa aka zo aka yi amalgamation, wato ko haɗin gamayya na 1914 wanda aka haɗe arewacin ƙasar nan da kudancin ƙasar nan. To a kansilar wannan gamayyan ne sai 1922, 1922, shine lokacin da aka fara yin constitution, kundin tsarin mulki wanda ake cewa a Chelmsford Constitution. Shine kundin tsarin mulki na farko da aka fara yi. Kuma shi ma a wannan lokacin da aka yi wannan Chelmsford Constitution din, wanda suka ba da gudunmuwa a lokacin da ana yin wannan Chelmsford Constitution din bai wuce matasa ba. So da lokacin shi wanda ya fara yin jam'iyya ta Najeriya wacce ake cewa NNDP, wato ko Nigerian National Democratic Party, shi Herbert Macaulay, wanda ya program wanda ya ringa wayewa da kai na enlighten a wannan lokacin, bai baka matasa su aka ringa wayewa da kai. Sannan aka yunkuru aka yi jarida a 1921 kafin a wannan kundin tsarin mulkin. Kuma wanda suka ringa nemo bayanan da aka ringa sa a cikin jaridar matasa ne, don a lokacin babu rediyo, babu talabijin, ta inda ake hada farfaganda fannin jarida ne. Wanda ya ɗauko wannan shi kansa matasa ne, aka matasa ne suka ɗauko, suka dinga bashi report da abubuwa har ya shiga cikin tsarin mulki, ya zama aka sa su a cikin kundin tsarin mulki na Chelmsford Constitution, wanda ya taho ya gangaro har aka zo 1946, lokacin da aka yi kundin tsarin mulkin da ya ba kowace shiya Ta je ta fitar da jam'iyyoyinta na siyasa a lokacin da aka fara samun rabe-raben kai kenan. Wannan to in ka kalli wannan dan guntun tarihi da na kawo, yana daga cikin abin da ina so ka kalla ka san cewa duk wani tarihi da kuma asalin sassaɓa ture turawan ma da gwagwarmayan ma, waɗanda suka fara ɗauko da yunƙuroyin shi to matasa ne.
Kamar wasu irin matasa ne wanda za ka iya lissafowa wanda suke fitattu a wancan lokacin da suka ba da gudumawa wajen samun 'yancin kan Najeriya?
Eh, to matasan da suka ba da gudunmawa a wannan lokacin na wurin kwato 'yancin kan Najeriya, ka ko su a Azikiwe, lokacin suna matasa, bayan sun je ƙasashen Turai sun yi karatu, sun gano, dan ba ma iya Najeriya ba, iya Afirka, afwan, har Afirka baki ɗaya. So in ka kalli su Kwame Nkrumah lokacin da suke su Jomo Kenyatta na ƙasar Kenya, sorry, Jomo Kenyatta na ƙasar Kenya, da su nan Malawi na ina ne, wanda suka fara ɗauko a wannan, wanda suka yunkuro matasa ne. A cikin Najeriya kuma akwai su Anthony Enahoro, akwai su Anthony Enahoro da muke da su, akwai su Abdallah Raji, Abdallah Raji, Abdallah Raji dan Kano, ba zan da itina ba, na manta sunayen saboda da suna da yawa. In ka ringa ɗauko su Maitama Sule, da a lokacin da aka fara yunkuro da aka dan su sami ilimi, yana daga cikin waɗannan matasan, su suna daga cikin wanda suka ba da ƙwarin gwiwa tun suna matasa da ƙananan shekaru a wurin yin gwagwarmayar.
Idan muka kalli matasa a kafin 'yanci zuwa yanzu da yanzu da yanda aka yi, ya kake kallon matasa a wancan lokaci zuwa yau?
To, a matasan wancan lokaci, in ka lura, gogewarsu da irin ilimi da suka samu ba irin na yanzu ba ne ba. Saboda saɓanin ka kalla a yanzu, ilimin da muke samu, a zan iya cewa ba asalin su ma inda suka koya ne daga wurin wasu, tunda in ka kalla akan irin kundin ilimin da muke tafiya akai, ba wai shine ilimin na dindindin ba wanda muka fara ɗaukowa tun daga asalin farkon mu ba. Ilimi ne wanda aka zo aka ba mu shi, to wanda aka ba su ma suke ba mu su ko yancan na wancan zamanin bayan, turawan ne na gaske suka ba su ilimi fuska da fuska, ba wai wani akwai middleman ba ko kaza, waɗanda sai an ɗauki wasu daga ciki kuma an kai su har ƙasashen turan, wasu an kai su ƙasashen Birtaniya, wasu sun je sun koyo a can. Saɓanin kuma a yanzu, idan ka kalli yadda yanayin ilimin ma yake tafiya, sai dai a ce masha Allah.
Na'am. To haka idan muka dubi misali yanayin da ƙasan ta tsinci kanta zuwa yanzu, wani gudunmawa kake ganin matasa za su iya bayarwa domin ganin cewar ƙasan ta da cikin hayyacinta?
Ai babbar gudunmawa da matasa za su iya bayarwa shine a ya zamana a ce sun tsaya sun kalli a tarihi, sannan su tsinta su ga cewar wani kurakure ne wanda aka yi a baya, tunda dama shi amfanin tarihi a kalli baya ne, a duba a ga cewar menene matsalar da ya faru a cikin baya, sannan kuma ta za a iya gyara a gaba. To matasan mu da yanzu da muke da su a Najeriya, su ya kamata a ce sun sa kaimi ta wurin kallon cewar ta ina muke ganin cewar za mu iya gyara, ta ɓangaren shari'a ne, ko ta ɓangaren zartarwa ne, ko ta ɓangaren wakilai ne, mu ga cewar ya kamata mu yunkura mu zo mu shiga harkokin siyasa domin cewa mun ga mun ka gyara. Kuma akan wannan gaba ina so in gaya ma cewar matasan Najeriya sun farga kuma sun shirya 100% akan yadda suke ganin cewa yadda ƙasa take ƙara tafiya, ana ta ƙoƙarin a shafe tarihin mu na irin gwagwarmaya da mu muka yi matasa, kuma in ce lokacin da suke suna matasa ana nema batar da abin. Yanzu duk in ka kalli angles ɗin gwamnati da wurare na gwamnati, za ga cewa waɗanda suke kan waɗannan, wanda suke kan ma'adanan ludayin gurabe na gwamnati, za ga cewar yawancin su duk ba matasa ba ne. Kafin ka irga matashi ɗaya, sai ka irga dattijai, ko kuma in ce wanda ba matasa ba, kamar guda 20 kafin ka samu guda ɗaya. To amma matasan Najeriya, a duba da yawan su, ina ganin cewa a zaɓen 2023 nan ma za a ga matuƙar bambanci ta inda za su bubbullo kuma zo su sa hannu akan teburin gyaran ƙasar nan baki ɗaya.
Idan ka yi kaka misali a gyaran ƙasa ko kuma samuwarsa yana faruwa ne ga wato shugabanci, wanda duk yanda kake so ka yi gyara dole sai kana da wani mukami a siyasance, wanda kuma yanzu idan ka kalli wato yanayin zaɓuɓɓukan da aka yi na fidda gwani a baya, wanda kai ma kana ɗaya daga cikin wanda suka nemi takarar wato shugaban matasa na jam'iyyar APC wanda baka samu ba, ba ka ganin rashin wato fitowanku a kujeru da misali yan takarar gwamna, rashin matasa a majalisar tarayya, rashin matasa a majalisar dattijai, ba ka ganin haka din zai iya zama na ƙasa wanda zai iya dadushe wato cimma wannan buri naku na matasa?
Gaskiya ina ganin hakan zai iya dakushewar. Shi sa na gaya ma cewar ko da ba mu samu, wasu daga cikin mu sun samu, kuma an ce sannu sannu ba ta hana zuwa, sai dai a daɗe ba a je ba. Kuma duba da irin yadda aka zo aka yi zaɓuka, wasu sun samu, wasu ba su samu ba, muna ganin yan waɗanda suka fara da yan tsirarin da za su fara da waɗanda suke ciki, an ga bambanci. Dan ka kalli matasan da ayan suke majalisar wakilai, kafin ka ɗauko matashi ɗaya wanda zaka ce bai abin arziki ba, ina tunanin sai ka ɗauko matasa waɗanda suke ciki, waɗanda suke abin arziki sun rinjayi wanda ba su arzikin yawa ba. To muna sa ran cewar da waɗannan ɗan kaɗan kaɗan da motsa da muka fara yi, shi ta wannan ɓarin muke ganin cewar za mu haska duniya cewar ga irin baiwar da Allah ya ba mu, kuma ga inda za mu iya zuwa mu practicalizing ɗinta, mu nuna duniya cewar eh, za mu iya nacewa, Za mu iya zaƙurewa akan cewar sai mun ga cewar an samu bambanci da gyare-gyare a cikin wannan ƙasa. Kuma ina mai tabbatar ma da tabbacin cewar kawai lokaci muke jira, kuma za mu ci gaba da struggling daga nan har lokacin da Allah zai kai mutum, da Allah ne mai yi.
So da dama akan zargi matasa da wato a misali wasu za a ga ko da a makaranta ne za a ga akwai irin wa'annan matasa din wanda su ga abin da ake so a canza musu tunani na cewar su dawo mutanen kirki, amma za a ga wasu sun bige da siyasar makaranta, bangar siyasar makaranta, wasu shaye-shaye, wasu ƙungiyoyin asiri ta ko ta ina, domin duk gasu nan a jami'a muna ganin irin abubuwan da suke ta faruwa din. Ya kake ganin misali matasa a irin wannan lokaci da ba ganin cewar ya kamata a ce an samu wasu shekaru masu yawa kafin nan dattijan su sake wa matasa, saboda ganin cewar matasan da ake so a ba su kasan ma hayan su ma kansu ba su san cewar su ma matasa ne, barantana ma su san irin bayar da Allah ya musu?
Ba na ganin haka, saboda ai ita a rayuwa kuma a komai akwai ɓata gari. Kuma abin da yasa ake mana kallon cewa akwai ɓata gari da yawa, saboda mun fi kowa yawa. Ai na gaya ma, yawan mu shi yake sa a ga cewa har ɓata garin suna da yawa, amma akwai na kirkin a ko ina. Kuma ba za ka ce abin da ya kamata ka fara kallo shine idan za a yi magana shugabanci, ana nemo wanda akwai qualities na shugabanci wanda Majalisar Ɗinkin Duniya ta yarje da kuma Babban Bankin Duniya, wanda idan baka da wannan ma bai kamata ma ka shiga cikin layi ba. Ai shugabanci ba kowa ya gari ake a tashi ba, ana tsaya a kalli mutum ne, a tantance shi tsaf, a kalle shi kamar yadda in zaka je makaranta ana duba takardunka, a duba waya ɗinka, a duba waya ɗinka, sannan a bari idan ka zama cewar ka cancanta ka shiga sai ka shiga. Shi ma shugabanci ina ganin cewa idan har za a yi haka, a ware, a tsaya a duba, a kalla, a ga cewar wasu matasa ne waɗanda tun daga day one suna da kishin matasa a cikin zuciyarsu, suna da sha'awa da karshashin cewar kuma suna son a ga cewar an samu gyaran, an zo an canza. An ce yadda ake cewa wake ɗaya yana ɓata miya, haka zalika magi ɗaya yana sa miya ta zaƙi. Ka yarda da haka?
To lalle fa wannan magana ne naku na mata.
Magana ce ta gaskiya. Ai magi ɗaya, akwai matashin da yanzu idan ka sa shi a cikin ɗaki ka haɗa shi da ɓata garin matasa, ina mai tabbatar ma tabbacin cewar zai iya canza musu thought ɗinsu da ideology su da abin da suke tunani da lalacewar, ya saita sai ɗora su akan gaba. Sannan kuma akwai matashin da idan malalaci ne zai iya samun malalatar matasa yan uwansa ya ƙara gurɓata su. To muna sa rai kuma muna ganin cewar wannan magana aji ta a gefe, ba maganar wai a ce wai dan matasa wane kaza an samu baraka, an samu waye. Kamar yadda fa a cikin matasan akwai wayanda na wannan din su ma fa a dattijan fa an samu irin wannan.
Kana nufin cewa ba da su ma akwai irin wayannan?
To a lokacin zamanin Obasanjo da ake debate ɗin third term, baka nan lokacin da sanata namiji, sanata dattijan sanata, ba sai na kama sunansa ba, ya mari sanata mace a lokacin da ake debate ɗin third republic, ana so a yi karni na a canza kundin tsarin mulki ya koma na uku. To wanda wannan ai ba matashi ba ne ba, kuma wannan ai kuskure ne shi ma a cikin gudanar da tsarin mulki. To ya kamata mu tsaya mu kalla, sai mu duba mu ga cewar su wasu matasa ne kamata a kalla in aka zo magana fuska da kuma jagoranta al'umma.
Ya gamsuwar ku da abin da ya shafi misali ganin yadda ita wannan gwamnati ta shugaban kasa Muhammadu Buhari, ya gamsuwar ku da yadda ta ba wa matasa dama?
Gamsuwar mu 100% ta ba matasa dama.
Ta ina kuka gamsu?
Ai ko dokar da shugaban kasa ya sanya a 2018 ta babu kankanta a neman shugabanci.
To hakan yayi tasiri?
Ai ka ce gamsuwar mu da mulki, ai maganar mulki muka ba kuma wanda suka danne tafiyar mulkin ba. Yanzu maganar da muke da kai, abin da ka tambaye ni shi nake baka ansa akai.
Bismillah.
Tunda kai maganar gamsuwar mu, shugaban kasa Muhammadu Buhari, in ka kalla tsirin tsarukan da ya kana matasa a lokacin shugaban kasa Muhammadu Buhari, muka fara sanin a waye gari muga mutum ya je ya cike form ya karɓi kuɗi, mu ringa mamaki, kuɗi na tallafi na kasuwanci, trader money, loan, wane ne, ba irin abubuwan da mu gani ba, wanda wasu da muna ganin cewa kamar ƙarya ne, har ya zo ya crossing. Idan bai shafe ka ba, na tabbatar in ba a samu a gidanku ba za a samu a maƙotanku, wanda cewa sun shi amfanin irin wannan abubuwan na kawo tsare-tsare. Sai dai akwai ko ina yadda na faɗa ma ɓata gari, za a iya yiwa an sako abin da ya dace domin gudanar da al'umma, da mun al'umma su samu jin daɗi na rayuwa, kuma matasa su samu jin daɗi, wasu amfani da abin ta hanyar da bai dace ba, kuma abin ya soka a nau'in da bai dace ba. Amma ta fuskar abin da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ba abin da za mu ce sai san barka da kuma gode mi.
To bari mu dawo, kayi maganan cewar misali a kaman trader money. Shi wannan trader money ina ganin kaman abu ne wanda ya shafi harka na kasuwanci da kuma taimaka ƙananan masana'antu da kuma masu ƙananan sana'o'i, musamman ma mata, wanda su ne dama ban ɗinsa.
Kwarai da gaske. Mata da matasa.
Bangaren matasa din zalla, zan iya jin kaman misali ina sauraron ji kaman ka ce mini N-Power an taimaki matasa ta wannan Na'am, eh, an yi wannan.
N-Power ma an yayi.
To amma abin da nake so mu fahimta shine, ba ka ganin cewar duk waɗannan magudan kuɗaɗe da aka fito yanzu, idan ka kasa mutane 'yan Najeriya, akwai mutane da dama waɗanda ba su ma san an yi wannan shirin ba, kuma ba su ma amfana da shi ba?
Saboda rashin bibiyar abubuwan da suke tafiya na yau da kullum. Ai me ake nufi da bature ne ce current affairs? Ai idan ka yadda cewa kai nationalist ne kuma kai cikakken ɗan Najeriya ne, ɗan ƙasa ne, akwai abin da ba za ka ɗauke shi da wasa ba idan har za a fitar da shi ta ɓangaren gwamnati. Sa ido kake, ka sa kunnen ka, ka sa komai naka domin ka ringa bibiyar gwamnatin ka na yau da kullum, ka ga cewa ta ina gwamnati za ta ringa rage min raɗaɗi.
Ita kuma ina gwamnati za ta iya bani gudunmuwa. Duk ɗan Najeriya da cikakken ɗan Najeriya, in dai yana bibiya, ya san da cewar wannan abin an yi kuma an taimaka wa wasu, sai dai wasu ba su samu. Wanda dama kuma ka kalli irin yawa da muke da ita a Najeriya, ba cewa za ka kowa zai wadata ba. Akwai wanda za su wadata, akwai wanda ba su wadata ba. Kuma ɓangaren shi ma matasan an yi ƙoƙari ƙwarai da gaske. Akwai matasan mu da yanzu ina mai tabbatar ma zan iya kama ma sunayensu, dan dai kawai I'm not permitted, ba daɗi in faɗi sunan mutum, waɗanda a sanadiyar silar wannan shugabanci na shugaba Muhammadu Buhari sun kece sa'a a cikin sa'anninmu a yanzu haka zancen da nake ma.
Na'am, kana ganin su ma sun amfana har ana alfahari da su a tsakanin al'umma.
Sun amfana tsakani da Allah, sun amfana kuma ana alfahari da su, tsakani da Allah nake ma wannan zancen.
Na'am, to misali ba ga wannan kuma, misali ɓangaren shi me yake da suna, bayan N-Power tare da wasu shirye-shirye da ita wannan gwamnati tarayya ta kirkiro, akwai wani abu na musamman kuma da ta yi wa matasa din domin wato gaban su, ma'ana inda turanci na mu ce masa in future?
Ka ce dan
Kamar misali yanzu a ce an shirya matasa wani abu na rayuwarsu wanda za su more shi a gaba.
Ai abubuwan da aka shirya matasa gaskiya, abin da kamar yanzu abin da na gaya ma a baya, bai wuce a zo a ɗora matasa akan jalli na yadda za su iya juya tattalin arziki ba, kamar yadda aka zo aka yi magana su noma da magana kiwo, kulla boda da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya duba da cewar Najeriya irin ƙarfi da tattalin arziki na noma da abubuwa da muke da shi, ba mu da aiki sai shigo da abubuwa daga wajen ƙasa, wanda yake ƙoƙarin nuna mana cewar kullun da kullun cewar ƙasar mu ta yi tumbatsa da bunƙasa da cewa za mu iya ciyar da Afirka in muka sa noma a gaba. Matasanmu da manomanmu da iyaye da a koma noma, a zo a haska. Ina ganin cewar wannan koma noma, wannan koma gona da za a je a yi noma, shi kaɗai kansa, in har matasanmu za su ankara, sai farga, su waye, su buɗe idansu akan cewar wannan ita ce sana'a wacce ta iyaye da kakanni, wacce ta riƙe mu tun kafin ma yancin kan, wadda sai tun kafin a nemo man fetur a cikin ƙasar nan ake alfahari da ita, ake noma su auduga, su gyaɗa, turawan mulkin mallaka ke zuwa nan domin su ibi wannan abubuwan. Ina ganin cewa idan har za mu koma cewa shugaban Muhammadu Buhari wannan mulkin nashi ya yi shimfiɗa mai kyau ta ganin cewar in har za a kalli wannan, ya mana shimfiɗa mai kyau a future mu.
Akwai raɗe-raɗe da ake wa kan jam'iyyar ku ta APC, ganin cewar an fitar da sunayen mutanen da za su fita yaƙin neman zaɓe mashi ɗan takarar ku Bola Ahmed Tinubu, wanda kuma idan ka duba kaso 70 ɗin nan ba matasa ba ne a cikin wannan jadawali. Ya kake ganin tasirin hakan zai yi?
To wannan tun da ka gani shi baka ji mai ka faɗa ba, ka ce shi dan takararmu na shugaban ƙasa ya cire a mutanen da ake ganin cewa akwai wanda ba matasa ba ne ba da sauransu. Ai a cikin ka lura kuma an sa matasan, kuma sa matasan ɗaiɗaiku na yadda ɗaiɗaikun aka sa. Ai in ka kalli shi dan takararmu na shugaban ƙasa, wato ko mutum ne wanda tsantsararren gogagge ne a fannin iya siyasa, wanda in ka ɗauko tun a jamhuriya ta uku irin abubuwan da ya da sauransu, ba wa'anda ya ringa aiki da su har zuwa kan primary election ɗinsa, irin old timers da suke harkokin siyasa da irin saboda tsabagen halacci ya kalli baya da abubuwa ya ɗauko wasu. To yawanci wanda aka an ɗauko ɗin nan, an riga an san irin kuzarin su a fannin har matasan daga an sa, duk wani matashi daga an sa su a cikin wannan lisin, abin ka jinjina ne, saboda magana ake ta neman zaɓe, ba magana ake yi ta a ce wai a ɗauko nan ba ko a ɗauko nan. In yanzu zaka nemi zaɓe, ko kai da kake zaune akan wannan kujerar, in yau zaka fita yaƙin neman zaɓe, zuwa zaka je ka ɗauko duk wanda ya ga cewar yana da wannan baiwar da kuka taɓa aikin neman zaɓe da shi a baya, ko ku ba shi ba, wanda kasancewa ya san wani gogaggen ɗan siyasa wanda zai iya zuwa a taimaka a ci zaɓe. Ba wani abu ne ban an sa suna, ai wannan ba shine an kafa gwamnati ba. Sai an kafa gwamnati ne idan har aka cewa an sa matasan ɗaiɗaiku, sai mu
An ga wasu ɗaiɗaikun matasa sun fito suna neman takara a jam'iyyu daban-daban, kama daga wato abin da shafi takarar majalisar dattijai da takarar majalisar tarayya, wasu a gwamnatocin jihohi. Wa akwai misali ma in ka ɗauki jihar Jigawa, akwai ɗan gidan tsohon gwamna ɗan da yake neman takarar gwamna. Idan ka ɗauki jihar Kaduna, akwai wani matashi da yake neman majalisar dattijai da irin makamantansu. Ya kake ganin wani irin taka rawa za su yi wajen ganin cewa wani irin tasiri takararsu za ta yi, ko kuma wani irin ƙarfin gwiwa kake ganin cewa za su iya samun nasara a zaɓen da za a yi?
Ai za su samu ƙarfin gwiwa fiye da ba ma tsammani, saboda abin da na riga ma cewar kaso 75 na ƙasar nan da muke cewa, ma na ƙasar nan ba, na kowace jiha, matasa da mata su ne suka mamaye wannan kaso 75 ɗin. Kuma mu mun yadda mun sa a cikin ranmu spiritually, ciwon matashi na matashi ne. A duk inda matashi yake, in dai zai fito ya tsaya kuma an yadda da irin hazaƙarsa da ƙwarewarsa a fannin siyasa, ina mai tabbatar ma da tabbacin cewar zai kawo wannan kujera. Kuma idan ya kawo, ina mai tabbatar da tabbacin cewa tunda su za su fara ba da misali a wannan zaɓen 2023 zai zo, za su fitar da mu kunya akan abubuwan da za su ƙara buɗa mana hanya domin nan gaba mu ga yadda za mu kwaci manya-manyan kujeru.
Idan na ɗan koma da Kai baya a cikin tattaunawar tamu, ka yi magana cewa shugaban kasa Muhammadu Buhari ya ba da dama ƙarancin shekaru za ka iya yin takara. Abun mamaki kuma sai gashi an sanya fom ɗin da shi matashi bai da iya siyan wannan takara. Ba ganin cewa an muku kora da hali ne?
Eh to, na daga jam'iyya ne, kuma duk dan adam tara yake bai cika goma ba. Idan ka ɗauko harkar siyasa da abubuwa na siyasa, duk komai ina iya faruwa. Ai dama kamar abin da mai tsohon mataimakin shugaban ƙasa mai yin takara a wacce jam'iyyar ya take da suna ma, wacce jam'iyyar PDP, ya taɓa faɗan cewar matasa mu zo. Ai ya yi wani irin furici wanda ya ce in matasa za ku iya ku zo, gasa ce, competition ne, tunda kun ci za ku iya, demokuraɗiyya ce. So wannan suna da dama ne na iya sa wannan kuɗin. Duk ba wani abu ba ne ba, lokaci ne. Mun yadda a waɗanda suka suke ɗan tsirarin da waɗanda suke ɗan iya haɗawar, an haɗa kuma an siya. Don kun da ne takara, ai matasa yan uwana sun haɗa min kuɗi na sai form. ₦500,000 aka sa kuɗin form ɗin, wanda ni a lokacin ba da ₦20,000 ta aljihuna, amma kafin awa 24 Allah ya fito min da kuɗin ta ɓangare daban-daban. To wannan ba wani abu ba ne ba, lokacin su ne. In sun sa kuɗi, dabaru ne da hikimomi, siyasa takan zo a haka.
To fa ga ba kai da ciyar kora da hali suka
Mun yadda kora da hali, shi na ga ma ce ma suna da dama ne a hannu, ba wani abu ba ne ba. An ba mu ne akan wannan wurin. Na tabbatar da a ce shugaban jam'iyyar da yake kan wa'annan kujerun, a ce matasa ne yan uwanmu, za su ji kanmu. To amma sun san wa'annan, in ka duba dukkan su daga tsofaffin gwamnoni ne akan, sai tsofaffin senate president, sai tsofaffin waye, haka zaka na ganin su akan suke shugabantar jam'iyyoyi. To za su iya abu daidai da kwarewar su, daidai da tunanin su, daidai kuma da ƙarfin su da suke tunani za su iya sa wannan. To wannan duk mun yadda lokacin su ne, ba wani abu ba ne. Allah ya kamu.
To misali gashi misali ka ce 75%, ma'ana kaso 75 matasa ne wanda suke jujjuyawa. Kuma abun mamaki sai ga dan takarar ku mai shekara kusan shi ma ya doshi 70 din.
Wannan ai in ka kalla takarar shugaban kasa ake magana. Takarar shugaban kasa.
A shi matashi bai zai takarar shugaban
kasa? Ba magana ba zai ba. Ba magana ba zai ba. A ita harka ta siyasa harka ce ta dabaru. Harka ce ta iya hannu, harka ce ta dabaru. A'a, ai kuɗi wannan dama shi a kuɗi a harkar siyasa ba wai shine primary assignment, ana buƙatar sa, amma ba shi, akwai wasu formulas din, akwai wasu 'yan dabaru da hikimomi. Wannan bawan Allah da ya fito a matsayin ɗan takarar shugaban ƙasar mu, mutum ne wanda ya daɗe a fannin nema da yin digging akan wannan neman shugaban ƙasar. Dimokuraɗiyya ce ta ba shi dama ya zo ya samu. Mu ma da mun samu ƙwararren matashi wanda yake da ƙwarewa a sabgar siyasa, wanda ya iya hannunsa, wanda ya fara tun
daga Honorable, ba na katse ka ba, ganin cewar shi Bola Tinubu an san shi da kuɗi, ba ganin kuɗi ya yi tasiri a zuwansa hayewa matakin zaɓen fidda gwani?
To astagfirullah, kun kana magana kuɗi a Najeriya, in kana magana kuɗi bai kai wanda yake cikin gwamnati ba, ko ba gaskiya ba?
To ai
Tunda ai gwamnati kai in ai ba kuɗi shi yake, misali wanda yake gwamnati ya fi mai kuɗi, saboda wanda yake gwamnati a cikin 'yan sakanni za su iya sawa kuɗinka a datse ma kuɗin kwaɗe da abubuwan kuɗinka a cikin wasu 'yan dabaru da wasu hikimomi. Wannan wata magana muke amma behind the scene. Kar ka manta mataimakin shugaban kasa a cikin ƙasar nan ya tsaya takarar wannan kujerar, shugaban sanatoci na Najeriya, shugaban majalisar dattawa Ciyamomi, shugaba yake suna yake Ministoci sun tsaya, gwamnoni sun tsaya, amma in kuɗi ne zai tasiri, wayancan ba su iya zuwa su haɗe kansu samu irin kuɗin da zai danne shi ba.
Duk kuma ba za su ba da kuɗin da za a iya bayarwa. Minista. Ba su da kuɗin da za yi. Kai ma ka ce ya jima ana gogarma da shi.
Ai akwai, ai kar ka kai ni inda ban je ba. Akwai magana ta hikima da na kawo. Kuma sama kuɗi bai ka ɗauko kuɗi tunda muka fara magana nan. Kai ne ka ɗauko zancen kuɗi, amma ko so ɗaya ban fito da ban furta kalmar kuɗi ba.
To alabashi alabashi ma ba maganan kuɗi a cikin nan.
Hikima nake maka
To jero mana irin ababen da aka gani a tattare da ɗan takarar naku wanda aka zaɓe shi.
To alhamdulillah, kaga idan kana magana ta siyasa, siyasa ita take kawo, kuma kundin tsarin dimokuraɗiyya shi ke kawo mutum har ya kai inda zai zama lamba ɗaya a ƙasa, ko? Wannan ɗan takarar tamu na shugaban ƙasa, wato ko Asiwaju Ahmad Bola Tinubu, tun da aka kafa jam'iyyar APC, tun da magana muke ta primary election ba, mu magana ta secondary election ba. Yau wanda baka tunani a cikin unguwarku, wanda baka tunani, wataƙila tsohon ɗan majalisa ne, wataƙila tsohon abu, wanda delegate ne na cikin jam'iyya, tun da aka kafa jam'iyyar APC, na faɗa na ƙara faɗa kuma I stand by my word, ba wanda baya karɓar ɗan guntun ko waya ko wani ɗan alheri daga wurin su, wanda zai ma waya ce ma ya ɗan gaya ma abubuwan su. Yanzu wanda baka taɓa tsammani ba yana da contact da wannan bawan Allah, zai iya kiransa a waya baka dama ka je same shi.
Ma'ana kana nufin wani abun hasafi kenan ko?
Ba magana abin hasafi, magana fuska, shimfiɗar fuska. Ai shimfiɗar fuska ta fita tabarma.
To,
Yau a ce kana ɗan a cikin wayannan wanda suke takarar shugaban ƙasar nan, ba zan kama sunan mutum guda ɗaya ba dai ko kaza, wanda suke takara a cikin su 20 da wani abu, akwai wanda bai taɓa neman delegate ba sai lokacin da aka fara aka ɗaya sai form ya da zai takara. Wannan bawan Allah, ina ƙara gaya ma, tun lokacin da aka yi maja a shekara ta 2015, su shi ya ba da gamayyar ƙasar Yarbawa suka marawa Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a filin zaɓe ma wannan ai kana magana, ai magana muke ta primary election.
Ina sauraron ka.
Eh, magana muke ta ya bayar ai cin primaries din muke magana.
Ina jin ka.
Ya shi ya ba da yan takarkarin sa yana ta upon delegates din Southwest a kudu maso yamma akan cewar su je su shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Duk wannan mun yadda hikima ce ta siyasa. To amma ai ta biya. Ai ta wani ɓangare kuma sannan kana maganar quality na ɗan takara, ina tunanin a dukkaninsu a cikin waɗanda suka tsaya takarar shugaban ƙasa babu wanda za ka ɗauko wanda yake da nagarta da ƙwarewa ta shugaban da cancanta kamar Asiwaju Ahmad Bola Tinubu.
Kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Babu wanda yake da nagartansa. Da cancanta.
Na san zaka magana wai tsufa ko shekaru ko na ba, a harkar ba damba bace ba ko ba kokowa bace ba, magana ake ta ƙwaƙwalwa. Yau da a ce ana karɓar ƙwaƙwalwa daga wurin wani zuwa wurin wani, ni kaina zan iya samu dama zan iya in je roƙi Asiwaju Ahmad Bola Tinubu in ce muna mai roƙonsa dan girman Ubangiji, yadda mutanen nan suke ganin cewar kaza kaza kaza, ana ganin kamar ƙwaƙwalwa ko na abu, inda a ce Allah yana ba da dama wani ya cire kwakwalwarsa ya bayar, zan ce ya ɗauki wanda yake so a Najeriya, amma kwakwalwar nan tashi ita muke da buƙata, ya cire ta ya dora ta akan wani ya zo ya duba da irin yadda ya gudanar da shugabanci a Lagos.
Honorable Sidi Ali, ba ka ganin cewar roman siyasa ne irin naku na 'yan siyasa yasa kake jero irin waɗannan maganganu? Shi fa Bola Ahmed Tinubu kayi magana
To aka magana harkar jarida ku ta irin ta yan jarida, kai ma kake ta jero mu irin wannan.
Kayi magana cewar misali yanzu Bola Tinubu, ni ban tambaye ka ba, amma kai kawo kayi magana harkar tsufa da kuma harkar rashin lafiya.
A'a, kai ka fara kawo magana cewa ba ma ganin shekaru ya ja a duba mana. Ai za ka ɗauko maganar daga baya. Kai ka tambaye ni, ka ce min magana ba na ganin cewar ana ta magana gaji jam'iyyar mu ta ce kaza kaza, amma kuma datti an samu mai shekaru ya zo ya fito yana neman takara, ba na ganin wannan zai tasiri ko kuma mai yafi kowa cancanta. Shine fara ɗauko ma.
Kai kuma ka kawo nagarta cewa dan takaran ku yana da yana da nagarta sosai.
Na ka kama ƙwarai da gaske, cikakken nagarta.
Kuma yana da cikakken lafiyar da kake ganin zai iya.
Ai abin da na gaya ma cewar harkan nan, ni ban ma maganar lafiya ko ba, amma harkan nan ba damba bace ba, ba kokowa bace. Shugabanci ana yin sa ne da ring, barin ma shugabanci na demokuraɗiyya. Lokacin da marigayi Umaru Musa Yar'adua ya fara fito takara a Najeriya a 1992, takarar gwamna afwan, a Katsina a jamhuriya ta uku, ta Republic, yayansa Shehu Musa Yar'adua shi ya fara fitowa ya casting ɗin shi, ya ce ku Katsinawa, ashe kuna so ku zaɓi mara lafiya a matsayin ku na shugaban, a matsayin sa na gwamna, a matsayin gwamnan Katsina. A lokacin ya faɗi, amma da aka da a 99 Allah ya bashi ya zama gwamna, baka taɓa samun the most gentle and vibrant governor a Katsina kamar sa ba har yau a jihar Katsina da mafansa suke amfani. Da ya zo shugaban ƙasar Najeriya, shekara 2 kawai bawan Allah nan a basa bai da lafiya. Saboda inda zaka san siyasa ana gudanar ita, mulki na siyasa da mulki na demokuraɗiyya ana gudanar shi ba damba ba ne, da abu ne dabara da hikima. Bawan Allah nan bai da lafiya, haka ya fito. Shine mutumin da ya a lokacin militants din Niger Delta sun raba kan hankalin Najeriya, amma saboda ƙwarewa da iya siyasa ya je zauna shi kaɗai ya yarjejeniya da waɗannan mutane akan cewa me kuke da buƙata. Suka ce suna buƙatar presidential amnesty, ya ce ya musu. Suna buƙatar Niger Delta Development Commission, ya musu. Suna buƙatar Ministry of Niger Delta, duka ya musu. Aka zo aka samu sauƙi ta wurin fasa bututun mai na ƙasar nan, aka zauna hankali a kwance. Kuma mutumin ne shekara 2 ya gudanar da mulki cikin kwanciyar hankali da ƙwarewa da nutsuwa. Kuma in magana rashin lafiya ne, shine the most ill president da muka taɓa a ƙasar nan, wanda har aka kai shi jinya watansa nawa asibiti yana rashin lafiya da abubuwa. Amma inda zaka san mulkin dimokuraɗiyya, mulki ake da ƙwaƙwalwa da tunani da nazari, da kuma idan ka daɗe wani irin abu kake shiryawa, in ka zo kuma da wasu irin wasu ring ne zaka zo da su, su zo su dafa ma a delivering a kai wannan gaci. Shine abin da ake kallo. Kar mu tsaya wai siyasar adawa ko kuma wasu mutane su ringa buɗa wani ƙwaƙwalwa kaza. A'a, ka kalli nagartan mutum, kalli ƙwaƙwalwarsa. A duk duniya fa lafiya
Kuma kai a wajen ka duk ɗan takaranka ya fi kowa
A ɗan takara ta, ina ƙara gaya ma, saboda ni na yi bincike, na kalli abubuwa, na dudduba. Ni ina da aƙida guda ɗaya ce, idan ina yin mutum ina fitowa ne ina yin sa, kuma zan tsaya sai na tsaya tantance bisa hujja.
Kuma da bisa hujjoji da dalilai.
Ita da ma rayuwar duniya, ko annabin tsira shi ne faɗa ce idan shi komai lokacin da suka samu matsala da su kafirai da sauransu, kuma in ce da dai wasu wannan din da lokacin ba su yarda da ra'ayinsa ba, ya ce musu to fito da hujja ku fito da tawa. Ita rayuwar duniya da ilimin duniya yana tafiya ne akan hujja, ba akan shaci Da dalilai da hujjoji.
Da dalilai. Kuma kai ka yadda ka gamsu da hujjojinka.
Wannan na gaya ma, ko a Majalisar Ɗinkin Duniya zan faɗa.
To amma Honorable Sidi Ali, idan ka duba ka ga shi Bola Ahmed Tinubu, wannan ɗan takarar naka, mutum ne wanda yake gwamna kawai ya taɓa yi fa shekara 8 kawai a jihar Lagos.
Kwarai da gaske. Kwarai da gaske.
Wanda ba ka ganin cewa jihar Lagos fa ba wai Najeriya ne gaba ɗayanta ba. Wanda kuma idan ka koma jam'iyyar adawa, suna da ɗan mataimakin dan da mataimakin wanda ya yi mataimakin shugaban ƙasa shekara 8 suka yi akan mulki. Sannan kuma kafin nan ma kuma dama jami'in gwamnati ne, ya san shige da fice, kuma sannan ɗan kasuwa ne. Ba ka ganin cewar idan ka kwatanta da nagartar ɗan takararka, ba ka ganin cewar anya Ba za ka iya janye wasu kalamanka akan wannan nagartar ɗan takarar naka nan?
Kamar wasu kalaman na zan ɗan iya
Misali, kana ganin cewa ɗan takarar ka yafi kowa nagarta?
To ai shine tambaye ka, kamar to wanne kake son in ɗauke a ciki?
A'a, misali yanzu ka koma cewar in nagarta ne.
Shi da kace maganar ɗan takarar jam'iyyar PDP yayi, me kake ka faɗa?
Yayi mataimakin shugaban ƙasa shekara 8 kuma jami'in ƙasa yayi.
Yayi mataimakin shugaban ƙasa To shi Ma mataimakin shugaban ƙasa shi executive seat ne ko kuma sorry, ai shine really yake da full power?
Ba shi ke da full power ba.
To shi gwamna fa?
Shi gwamna kuma shi ke da full Mm.
Cikakken iko a jihar shi. To mataimakin shugaban ƙasa shi yake zama da majalisa ya ga musu abin da su ko abin da su
Amma ba ka ganin cewar akwai yana da aiki irin nashi a matsayinsa na mataimakin shugaban ƙasa?
To amma dai mataimakin shugaban ƙasar mu ai a paralyze aka yi ta, dan ina ji ƙarshe ma kamar ba a gama lafiya ba da shi da ugan nasa kamar a jam'iyyar To idan da ƙwarewa da hikima da gogewa da wayewa ta siyasa da irin ta ɗan takarar, na yadda ta takarar ka faɗa ka ƙara faɗa, inda wannan ƙwarewar da hikimar bai kamata a ce tun a wannan lokacin ya taka rawarsa da tsalle ba.
Wanda ya danganta da irin abubuwa na siyasa. Irin na siyasa, irin na ɗan takaranku.
Dan bana mantawa akwai clip ɗin bidiyon shi tsohon shugaban ƙasa, wato ko Olusegun Obasanjo, wanda yake cewa shi da ya ce ya yafe wa mataimakinsa, amma kuma sai da tsaya wasu tunani ya ga cewar shi yanzu akwai wasu manya-manyan kurakurai wanda yawa Allah kuma yake son cewa Allah ya yafe mai, amma idan har zai yafe wa mataimakinsa, to fa shi gaskiya baya tunanin cewa zai iya gama da duniya lafiya ba, da saboda haka ya fasa. To duk irin wannan abun mai kawo irin wannan abun da sauransu, abin da aka tsaya mu kalla, in dai har cewar kai cikakken ɗan siyasa ne, kuma cewar mai ra'ayin al'umma wanda ya iya faranta mutanen da iya buɗa mutanen da iya ɗaga darajar mutane, ya kamata a ce wanda yake gaba da kai, tunda mu mun yadda bin na gaba bin Allah.
Ko shi ɗan takarar naku ya ɗaga darajar wasu ne?
Kwarai da gaske.
Kamar su waye da waye?
A wannan kuma ai wani shafi ne, Zaman kansa.
Amma su wani shafi ne mai zaman kansa.
Gaje za mu koma irin wannan shafi. To idan har za a ce na gaba da kai ya fito wannan magana, mu da muke neman tarbiyya muna matasa kuma sai mu tsaya mu ji ana irin wannan, yanzu ya kake so mu kalla abun fi sabilillah wanda kai aiki da shi?
To wannan ina ganin a daidai wannan gaba za mu je mutum rabin lokaci, Allah shi don muka dawo shirin sai ya daura. Masu kallon mu, shirin siyasar ma yau kenan wanda ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu tun farkon shirin, kun jin da tattaunawa mun take kasance tare da bakon nawa, matashin dan siyasa, wato Honorable Sidi Ali, wanda yake kuma wanda ya taba neman takaran wato shugaban matasa na jam'iyyar APC na kasa, wanda Allah bai bashi dama ba. Sai kuma za mu je mu hutun rabin lokaci, alabashi da muka da kun dai ji abubuwan da muka tattauna, wanda kuma da zarar mun dawo shirin zai daura, alabisani kuma mu ba ku dama kuma ku shigo cikin shirin ku bayyana naku ra'ayoyin dangane da abin da muka tattauna, tare da fatan ba za ku fita daga cikin abin da muka tattauna ba, a dai tsaya akan abin da muka tattauna din, tare da fatan za ku ci da kasancewa da akwatin talabijin ɗinku akan tashar nan na Kaftan TV Hausa. Alabashi da muka da shirin sai daura, duka sai mu ce a dakace mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Gama nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi, su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba, ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Muna the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Eh, Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar, nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa. Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar, nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Dukkanin su ma'aikatan mu duk mun kware, mata mazan mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Bangare kaya na aiki da zamani ne a tashar mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Shi yasa hoto da sautin mu mun yi fes a gani da jin mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Jinjina ga dukkan masoya da mu da kusan barabe.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar, nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Mun fito da shirin mu ne yau kainuwa Allah da samu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba mu yin gasa a aiki, mu ne muke a yi kwaikwayon mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun zama hasken wata yau mu mun fito ba mai tare mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu mun zama bango ga al'umma, mu fitila mai haskakawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar, nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Masu talla ku zo ku same mu, ku faɗa mana mai sanarwa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Da sanarwar ku da matigiya ku faɗa mu faɗa wa kowa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake kallo a kullum, duk ayyukan mu ana yabawa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Sabitin ku Garba Mustapha ni ne na wake tasha ta kowa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar, nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, kamar nan.
To madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa ta cikin shirin siyasar mu a yau wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja, inda muka je hutun rabin lokaci. Yanzu kuma mun dawo, shirin zai kuma daura. Honorable, barkamu da dawowa.
To, barka dai.
To kafin mu tafi hutun rabin lokaci mun tattauna wasu ababe masu muhimmancin gaske, musamman da ka faro da wato tarihin Najeriya da irin gwagwarmayar da aka sha da kuma yadda matasa suka ba da gudunmawarsu a wajen samun yancin kai, inda a Asabar da ta gabata ɗin aka yi bikin cika shekara 62 a hukumance da samun yancin kai daga turawan mulkin mallaka na Birtaniya, wanda ya gangaro da mu har ya shigo da mu siyasa, wanda dama shirin kenan siyasar mu a yau, wanda muka tattauna wasu batutuwa musamman da kake bayyana wato dan takaranka Asiwaju Bola Ahmed Tinubu da nagartarsa wanda ya kece ya zarce sauran wasu dukkan 'yan takarkari din. Honorable, idan ka kalli wato musamman su waɗannan a misali waɗannan 'yan takarkari ɗin, wanda zuwa yanzu ma duk da ma dai mun ga jaridu sun fara nuna cewar an sanya ranar 10 ga wata, ranar za ku fara za ku kaddamar da yaƙin neman zaɓen ku na jam'iyyar APC. Duk da ma dai wannan wasu labarai ne da jaridu suka ɗauko wanda ba mu san menene gaskiyar lamarin ba. Mu dawo kan shi Asiwaju Bola Ahmed Tinubu da kake magana. Ya kake gani, wasu irin muradu ne yake da su, wasu irin manufofi ne yake da su wanda yake ganin cewa zai iya mulkan Najeriya nan, kuma zai iya canza fasalinta, kuma zai iya kawo masu wato ci gaba, zai iya kawo nasara, zai iya canza wato fasalin ƙasar nan ta fuskokin misali tattalin arziki, zamantakewa da dai wasu ababe?
To alhamdulillah, ta fuskar da zan fara ɗauko ma shine ta fuskar a development na ƙasa, wata ko ci gaba na ɗaga filaye da darajar wurare. In ka kalli Lagos, akwai inda ake cewa Bar Beach, dan duk da muna shekara irin su 10 da muna yan gudi-gudi.
Honorable, me yasa kullum waɗanda kuke magana akan Bola Tinubu in za ku ba da misali sai kun fara da jihar Lagos?
Eh to ai ka san dama an ce in ka san mutum ka san sana'arsa, in ya bari ka san ya daina. Kuma ka fara kallon me ai shi komai in zaka kamar da gama hujja. Ba mu da inda muka san inda Tinubu ya participation na siyasa, kuma in ce participating a duniyar siyasa da ya wuce Lagos. Lagos ɗin da ita za mu baka misali a ta kowace fuska. To shi sa nake kai ko in ka kalli Bar Beach, wata ko teku ne ma keke. Amma nan wurin saboda yadda Lagos ta fara girmama da yadda ta fara bunƙasa a lokacin wurare suka fara aka fara samun cunkoso, Ruwa ne, teku ne mai zaman kansa, amma mutumin nan ya nemo kamfanukan da suka yi, aka yi initiating kamfanuka, suka zo suka dora a kan ruwa ake gina inda ake cewa Eko Atlantic City. Sai da aka fara cike ruwan, yanzu a nan ne inda aka yi wannan taron nan na Bar Association na wanda aka yi na yan takarkaru, har mataimakin shugaban ƙasar mai je ya maganganu na sosa rai, har ya faɗi cewa a ƙarshen shugabancin Asiwaju Bola Ahmed Tinubu aka gina wannan wurin, aka mai da shigarsa abin dariya. To in ka kalli wa'annan abubuwan da yadda ya zo, yadda ya daga abubuwa, ya ringa iya wannan Eko Atlantic City ɗin nan, yanzu ana magana in wannan wurin ya gama zai zama cibiya ce ta kasuwanci, ba ma wai iya ta Afirka ba, ta duniya baki ɗaya. Dan a yanzu a haka investment ɗin da ake samu, ƙasar America ta sai wuri a wurin, ƙasashen duniya, manya-manyan bankunan duniya da manya-manyan wuraren duniya ana ake ƙarasa. Yadda ga an yadda aka yi creating birnin wannan Dubai ɗin nan wanda ke suna capital city ɗin nan na Dubai, haka aka kirkiro wannan birnin Lagos na Eko Atlantic City yanzu haka kuma an yi nisa. To wannan kadai ya isa kasancewar wannan mutumin ba mutum ne mai wasa ba. Na akwai wanda ya ɗauko ma irin wannan mission ko da gwamnonin mu ma a arewa suna ɗauko ɗan ƙaramin aiki, za ga an zo an ajiye shi, an yi waye. Kuma shimfiɗar da yawa Lagos kaɗai, yadda ya mata, wato ko abin da ake cewa plan ɗin da ake cewa Lagos, yadda aka ɗauko, yadda ya tsara ta, duk wani wanda zai zo ya hau kan wannan gabar sai dai kawai shimfiɗa aka yi cigaba da tafiya, ba magana wai a ce kaza ko ce, saboda an riga an gama tsara komai, duk abin da zaka taba ka mai da hannun agogo baya. To wannan kwakwalwar da ya amfani da ita, kamar da na gama da za a yadda ya gudanar da al'amurori da yadda ya daga darajar Lagos, haka muke ƙoƙari, muke addu'a cewar ya daga ta, a sa ta a cikin kundin tsarin Najeriya, ɗaɗɗaga mana waɗannan gonaki da muke da su da filaye da al'amurori da sauransu, ya ɗaga mana darajojinsu, don mun san wanda ake cewa wanda za a aika ne ake cewa kaji ne ko ya ne ba kar baga da bahaushe. To mu mun yadda cewar Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, ko shakka ba ma yi, ko fargaba ko karkarwa ko farfaɗe cewar zai iya. Mu mun sa full assurance, mun imani da zai iya, ko muna roƙon Ubangiji Allah ya dafa mai akan cewar ya amfani da ƙwaƙwalwarsa ta wurin canza tsarika na wannan ƙasar baki ɗaya ta kowane jalli.
To Honorable Sidi Ali, abu ɗaya ke ka kawo misali, ka kawo batun magana haɓaka tattalin arziki wanda kai ganin cewa zai iya ɗaga darajar filaye, musamman ma kamar yadda ka bada shi misali wannan waje na jihar Lagos wanda ake ganin cewa zai jawo hankalin ƙasashen duniya, wanda zai zama cibiyar masana'anta ko kuma ta kasuwanci na duniya ma a nan jihar Lagos. So da dama ba ganin cewa a lokacin da yake gwamna yanzu misali da ya yi waɗannan abubuwa ɗin, kana da ƙwarin gwiwan da cewar ka san fa Najeriya wato kallon nesa ake mata.
Gaskiya ne.
Ma'ana jihar Kano ne daga nesa idan ka kawo sai ka shigo ne zaka iya ganin ta. Ba ka ganin cewar wasu shugabanni ma sun yi wa Najeriya kallon cewar girman ta bata yi haka sai da suka shigo ofishin suka gane cewar Najeriya ta girma fiye da yadda ake tsammani?
Ai to ai mu ai shi sa rai da kuma fata na gari shine abin da ake so. Ai yunkuri da kuma imani da abin da nake da shi a cikin zuciyata. Ban ce ma wai cewar da an zo ba zai faru ko ba zai faru, mun imani ko mun sa rai, mun yadda da cewar zai iya. A yanzu kai tambayar nan da kamun, in na ce ma ba zai iya ba, mene kenan misali?
Ai ba abin da siyasa kullum kuna tare da nasara ne.
Eh, a to dama ai ba dan siyasa ba, kai ma kana tare da nasara, buƙatar ka kenan a duniya yau a ce in ka fito daga gida ka kai tafi da.
Eh, to amma yanzu misali idan na je ni na shiga takara a shekarun nan nawa da kuma yanda nake ba da kuɗi, kaga ai na san cewar baran kai ga nasara.
A ta za ka san ba za ka kai ba? Ai ba wanda ya san gaibu sai Allah. Sai dai kawai ya danganta.
Amma baka san cewar Hausa sun ce wai alamun kiba, alamun ƙarfi yana ga mai kiba ba?
Ya dan eh to alamun ƙarfi yana kiba, amma kuma a ciki akwai sadaukai masu kashi ɗaya. Bakwai ni ma ƙarfin bala'i ne da shi.
Ba kana ganin kuma zai iya wannan?
To ai ba wani abu ne, shi lamari na Ubangiji. Dan wayannan misalan ai sun faru, sun faru lokacin da marigayi tsohon shugaban ƙasar Najeriya ya tsaya takara sauran awa, Alhaji Shehu Shagari, awa 44 da zai tsaya takarar shugaban ƙasa a 1979, 1979, 1979, bai ma san cewa shine ɗan takara ba, ya tafi launching ofishin Peugeot, aka kira shi a waya, yana te dan masanin Kano ne Yusuf Maitama Sule takararsa a shugaban ƙasa a jam'iyyar N mai take da suna NPN.
NPN.
NPN. A lokacin bai ma sani ba, aka kira shi aka ce mai shi ake son je tsaya competing da shi, kuma ya fito ya je a lokacin da ba karkacewa a zamanin siyasan nan ba a magana kuɗi, ana magana ta kuɗi da komai. Akwai su Azikiwe, akwai su Awolowo, akwai su Waziri Ibrahim, suna fitar da kuɗinsu a ta fannin siyasa, amma da yake rabansa ne kuma Allah ya rubuta shi din ne, wani abu ya tafi daban, ba shi da ra'ayin siyasar, amma ya zo single handedly ya tsaya takara, kuma Allah ya sa ya takara.
Bari in kwatanta maka dan takarar naka da wasu zakakurai a cikin waɗanda yake zai fafata da su.
To.
Idan ka ɗauki Atiku Abubakar, don ka faro magana sa kafin zuwa hutu rabin lokaci, kaga shi mataimakin ya taɓa yin mataimakin shugaban ƙasa, kuma sannan Ya zo shi misali jami'in kwastam ne kafin nan, ya taɓa yin jami'in kwastam, sannan kuma ɗan kasuwa ne wanda ga kamfanin Faro ya wannan gashi nan ana ta dubban mutane suna cikin wannan kamfani, ga makaranta ta Arti, sannan kuma wanda dubbannin mutane suna amfana da wannan. Idan ka ɗauki ɓangaren Atiku ka ajiye shi, ka koma ɓangaren abin da shafi Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso na jam'iyyar NNPP, wanda ya yi gwamna shekara 4, ya ƙara dawa ya yi gwamna, sannan kuma ya yi minista, sannan kuma to duka wannan, sannan kuma ya zo ya yi sanata. Duka wannan idan ka dubi ci gaba, ba ka ganin cewar ya fi mutumin da ya yi gwamna kawai shekara 8?
To ni na ba ka gari duk haɗu aikinsu gaba ɗaya da suke da makarantun da waye ɗin da kaza kai su da Asiwaju.
Da waye Da su waye gaba ɗaya duk 'yan takara?
Duka duk 'yan takarar da har su Hamza Almustapha da su waye da duk gaba ɗaya, ka haɗa aikinsu gaba ɗaya da suke on ground, duk aikin da suke wanda aka yi presenting, ka haɗa shi da ɗan takara ta.
To Kana ganin anya idan masu kallo suka yi maka tambaya kan wannan zaka iya ba su amsa?
Ka haɗa shi da ɗan takara ta. Ai masu kallo in sun ga dama su fara tambaya daga nan har kar su gaji, su ta tambaya kowace iriya ce, ga shi da nake.
To amma ka ji idan kai ci maganin kai faɗi haka fa mutane za su tsaya su kalli abin me kake nufi?
Ai ita kujera ba ado ake da ita ba.
To me kake nufi? Me kake nufi da cewa a tattaro dukkan ayyukan su?
Ai duka ayyukan su in ka je ka tarkato yawancin su da kake kallo, in magana kake ta gwamna, lokacin da Rabiu Musa, Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, tsohon gwamna na Kano, ya gwamnan jihar Kano, akwai abin da ya yi scholarship a lokacin da yana gwamna, ko ya kai ɗalibai ƙasar waje, ya kai waye, ya kai kaza, ya kaza. A lokacin in ka je kalla a 99, lokacin da Asiwaju Ahmad Bola Tinubu yake gwamnan Lagos, shine wanda ya fara sponsoring ɗalibai 90,000, ya biya musu JAMB.
90,000 ya biya musu JAMB, wannan duka a gida Najeriya kawai.
90,000 students ya biya musu wannan, akwai in record wanda ya biya musu JAMB.
Lokacin yana gwamna.
Gwamnan Lagos, 90,000 students ya sponsoring all over Nigeria ya biya wannan, ka duba on record yana na gwamnan lokacin da yana gwamna. In kana maganar Atiku Abubakar, mataimakin tsohon mataimakin shugaban kasa, lokacin da ya yi mataimakin shugaban kasa, babu abin da ya dinga, astaghfirullah, Allah ya fi banda rigima da ogansa. Mu mun san wannan, bai tsaya ya cikakken aiki ba. Dan bana mantawa, shi tsohon shugaban kasa Olusegun Obasanjo yake faɗa ce wanda ya lalata tsarin majalisa a Najeriya wato ko Atiku ne. Yace dan a lokacin shi bai san maganar wai a kawo da gingi wannan ba na faɗa ba, shi ya faɗa, tsohon shugaban kasa ya ce bai san maganar rigimar majalisa ba ko wani kaza, bai da interest wai a can, shi na magana a cancanta ɗauko kaza.
A wannan rubuta ka.
Ce a lokacin mataimakinsa ya dinga ɗiba kuɗi yana kaiwa cikin Senate domin a ɗauko mai ɗan takarar mataimakin sanatansa. Shi ya fara ganin wannan
Wannan ba na katse ka ba, a cikin 'yan takarkarin nan akwai na jam'iyyar SDP, Prince Adebayo Adewale, wanda shi kuma ya yi magana cewar zai samar da ayyukan yi miliyan 30, wanda ɗan takarar ka
To ba faɗa ya ba, ya ce zai ai samar, sai ga mu shi fara yi?
yana da hanyoyi, ya ce Ya ce yanzu ma haka akwai Na'am.
Kuma ya haƙuri, ya haƙuri a me shi me yayi a baya kafin yayi wannan furucin?
Ya samar da akwai ayyuka da ya samar da yawa wanda matasa suke amfana da shi.
Okay, kamar wani aiki? Dan ni wallahi ban sani ba, har ga Allah.
Yana da kamfanonuwa da matasa suke cin arziki a kansa.
Suke cin arziki.
Eh.
Okay, to amma sai ce zai ƙara ɗauko aiki miliyan
Misali idan Allah ya ba shugabancin ƙasa, zai ƙirƙiri aikin yi wa matasa miliyan 30.
Miliyan 30. Ba faɗa yi ba?
A'a, to Asiwaju ya faɗa.
A misali ban ce ba zai iya ba. Ban ce ba zai iya ba. Ka gane abin da nake Ba ya faɗa ba, ya faɗa kuma ya yi wanda Allah ya saka mai alkhairi a matsayin sa ɗan Najeriya, abin arziki.
Ya fara.
Mun yi appreciating, Allah ya sa ya iya. Amma ai faɗa kai kace ya faɗa, ai ba a shiga gwamnatin ba.
To kaga banda wannan ma fa yana biyan ɗalibai kusan sama da 1,000, yana biyan su, ya ɗauki nauyin karatun su, banda waɗanda ya ɗauki nauyin su wajen zuwa ƙasashen duniya su je su yi karatu a kwasa-kwasai daban-daban. Asiwaju da kai maganan cewar ba maganan 90,000 kake magana ba a lokacin da yake gwamna yake jan yanzu ko kai Honorable Sidi Ali a wancan lokaci ba za ka iya ɗaukan Ba ka iya ba.
Ya biya A ba zan iya ba. Ba iya ba a wannan lokacin.
To yanzu misali, to me shi Asiwaju ya yi lokacin da misali ya kirkiri wani kamfani da ake cewa wannan yau akwai wasu 'ya'yan talakawa da suke amfana, ko kuma yau a ce yau wani ya je ya koyi tukin jirgi, ko kuma ya je ya zama likita ta dalilin Asiwaju? Idan ka dubi Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso yanzu, idan zai je airport ma yanzu akwai waɗanda za su ce ranka ya daɗe, Allah saka maka da alkhairi, Allah ya kaza da kaza, gashi ne yana yawa kafafen watsa labarai, yana yawa a shafukan sada zumunta. Waɗannan su za su zo su faɗa, su za su shiga gidan rediyo da kansu su bayyana duniya cewar wane shi ya ɗauki nauyin su, wanda kuma kai ba ka faɗa a farkonsa.
Lokacin da Asiwaju yana sanata a 1992, sorry, 93, lokacin da aka yi gwamnatin Ungulu da kan zabuwa, ko lokacin da aka yi gwamnatin Ungulu da kan zabuwa, shine mutum na farko wanda ya signing contract da 'yan China suka yi partnership wanda za su zo Najeriya su fara aiki.
Ba ka gani wannan kashe mu raba ne?
Ai ba kashe mu raba bane ba, ai ci gaba ne.
Ai yanzu ka ce kwangila.
Ai aiki ne wanda aka kawo sai partnership wanda za a zo a kawo wasu ayyuka da kuma su kwangiloli da abubuwa. Shi ya signing a lokacin naira miliyan 20 Suke signing partnership, shi zai investing, a zo a hada da 'yan China, a zo a haɗin haɗaka, a zo a ɗaga darajojin abubuwa, a kawo ayyuka. Ko iya shigo da za su yi Najeriya su zo su jejjefar da kamfanin su, mutanen mu za su yi ba a matsayin wanda za su taya su ayyuka daban-daban. Shi kansa wa'annan abubuwan ba 'yan talakan za a zo a yi ba a sa su a cikin wannan ayyuka.
Mu yanzu a nuna mana wani abu guda ɗaya da Asiwaju yanzu, a yanzu haka Asiwaju ya fitar da shi, mutane suna amfana da shi. Ka gaya mana abu guda ɗaya, Honorable Sidi Ali. Menene abu guda ɗaya yau a ce wani ya taɓa fitowa a gidan rediyo ko a kafafen watsa labarai, ko kai ka taɓa jin cewa wani ya zo ya bugi ƙirji ya rubuta a shafinsa cewa Allah ya saka wa Asiwaju Bola Tinubu, ya ɗauki nauyina, na je na karanta, na je na zama likita a ƙasar Turai, ko kuma yau Asiwaju ya ɗauki nauyin karatuna, na zama matuƙin jirgi, ko kuma yau Asiwaju ya buɗe kamfani muna cin albarka da ni da 'ya'yana, ko kuma yau Asiwaju ya buɗe makaranta, ni ina aikin gadi a makarantar, ko kuma ni aiki ko ni masinja ne. Yau a cikin waɗannan abubuwa guda uku akwai wani abu aiki na Asiwaju?
Ai maganar wayannan ayyuka da kake, abubuwa guda uku ko abubuwan abubuwan ma da Asiwaju duk sun wuce haka.
To ai sai ka faɗa mana su wace makaranta ce,
makaranta ai maganar investment, wai ka ce wai investment, wai ko ya gini ya saci kuɗin al'umma ko wani abu da za a misali
iya su wanda suka su satan kuɗin al'umma suka yi.
Ba kowa ne saci kuɗin al'umma ba, akwai inda kuɗaɗen su da yadda za ga yadda suka zo suka investing, aka zo aka fosa abubuwan, kai ka tabbatar da tabbaci cewa ba wanda ya gaji wayannan kuɗin.
Ba wanda ya gaji kuɗin, ba 'yan kasuwa ba ne?
A'a, misali, ai ban cewa ba 'yan kasuwa Akwai wanda Akwai wanda su kuma kuɗin su ne, halakkan su ne.
'Yan kasuwa ne. Ka san kuma kasuwa tana da albarka da yawa. Allah ta ina suka samu wannan kuɗin? Ya su Asiwaju kana nufin ya gaji kuɗi ne a gidansu?
Ya gaza mana.
Ta ina?
Baka da labarin mahaifinsa?
Idan misali mahaifinsa
kana tun daga day one, family sai Asiwaju Bola Ahmed Tinubu family ne na masu kuɗi.
Mun ji masu kuɗi ne, ba ganin cewa akwai zarge-zarge da yawa da ake ganin
zarge-zarge wannan ai dan adam baka na shi da zarge-zarge.
Na'am.
Kuma in yana zarge-zargen sa ko wasu abubuwa da ake tunani akai, ni ba zan mamaki ba, ba zan ce kaza ba, saboda duk dan adam tare ke bai ci goma ba. Amma me ni abin da nake ƙara gaya ma, abin da muke focusing akai shine akan kwakwalwarsa da irin yadda ya iya shimfiɗa.
Ko dai kwakwalwarsa, amma dai ba wai abin da ya
Zaka ce babu abubuwa tun da muka fara nake ma lissafi.
Eh, Ban mai da kai baya ba.
sai dai kana mai tun da muka fara Project da abubuwa infrastructure, tun da muka fara nake kama
Ni kuma waɗannan abubuwa guda uku ne.
Maganar makaranta, wallahi ban san da ita ba, ban san ko yana da makaranta ba wannan kam.
Yawwa, ba shi
makaranta wacce zaka ce gashi tashi ce wacce aka
Aka yi, yawwa, babu wannan.
Ban san
Sannan kuma babu wasu ɗalibai, babu wasu ɗalibai.
Amma maganar ɗalibai nawa aka yi sponsoring?
Aka yi sponsor suka je ina?
Asiwaju Bola Ahmed Tinubu sponsor Kwarai, wanda suka zo Najeriya suka yi karatu ƙarƙashin sa.
Suka je ina? Suka zama me yanzu?
Suka zama, so kake lissafa ma mutane?
Ina so ka faɗi ne wanda wasu misali wanda ko da masu kallo ne za su je su bibiya a shafukan sada zumunta su binciko waɗannan mutane, ko kuma su waɗannan mutane idan suna jin mu a yanzu su wallafa a shafukan su su ce mana shi Asiwaju Bola Tinubu shine ya ɗauki nauyin ta da karatunsu, ko suka zama lauyoyi, ko suka zama likitoci, ko suka zama matuƙa jirgin sama da dai makamantansu.
Ni magana ta domin Allah ba da sunayensa, amma na tabbatar da tabbacin cewa akwai su. Kamar na Rabi'u Musa Kwankwaso, astaghfirullah, shi Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso tsohon gwamna na, shi ma ban da sunayensu.
Amma da suna, amma kuma ka
sani wasu, wannan ba ƙarya, na san wasu. Amma dai magana ta Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, akwai wanda an yi sponsoring ɗinsa, ya yi sponsoring ɗinsa, kuma har yanzu akwai wanda yake riƙewa kuma yake riƙe magana karatun sa, amma ban san sunayensu ba. In kana buƙatar sunayensu, wannan ba wani abu ne ba a program ko na abu
da masu kallo ne wanda masu kallo kuna iya wallafawa a shafukan
to zan iya wallafawa, zan iya zuwa in je in nemo ma, amma ina da yaƙini kuma ba zan janye akan kalmata ko akan harshe na ba. Asiwaju Bola Ahmed Tinubu yana da waɗanda ya ɗauki nauyin su sun yi karatu.
To ai shine da yana 'yan Najeriya ba su sani ba.
Na fara baka, ya zaka ce 'yan Najeriya ba su sani ba?
Inda sun sani.
Sai na fara baka foundation fa daga JAMB. Daga JAMB na fara baka duk ilimi Ai ba duka gwamnoni.
To ai wannan JAMB da kace ai duka gwamnoni suna yi.
A lokacin da wannan, shi kaɗai ne gwamnan da a Najeriya ya samu capacity da ya wannan abun.
Shi kaɗai ne a wancan lokacin.
A wannan lokacin da ya samu wannan capacity da ya ɗauki 90,000 students ya biya musu kuɗin JAMB. Wannan so mun taɓa kenan. In ka tafi gradually gradually, akwai abubuwan da an sa kuɗin Lagos ta wurin inda aka an kai kamfanin ma da ka ɗauki iya harajin su.
To mu ma yanzu Mu ma yanzu ka ba mu aikin yi, ka ba mu aikin yi, za mu je mu bincike nan da kanmu.
Ka yi.
Za mu je mu nemo.
Zan yi nawa. Zan kama sunaye kake buƙata, ka tambaye ni.
Ba ma wai sunaye ba.
A'a, sunaye kakka damu, sunaye ma zan nemo.
Ai su
amma wayan ba sunayen ba. Har wayancan din kamar To kama kamun sunayen wayanda wayancan suka ɗauka.
amma kuma akwai. Su waɗanda ai ga suna yawo a shafukan sada zumunta.
misali Suna ai wannan ai zamanin yanzu.
Kai yadda na ce wa'ancan suna yawo a shafukan sada, kai zaka iya cewa suna yawo a shafukan sada zumunta?
Kwarai da gaske akwai suna ne suka fito suka a media suka faɗi cewa Asiwaju ya mun kaza lokaci Aregbesola, tsohon gwamnan Ondo ne ko Osun ne?
Osun.
Osun da kansa ya faɗa, ya ce Allah ne ya yi shi, Allah ne ya halicce shi, amma Asiwaju Ahmad Bola Tinubu shi ya taimake shi a rayuwa. Ya ɗauke shi single handedly from nobody ya mai commissioner a Lagos.
Ba ganin cewa wataƙila ya ɗauke shi shi ma ya amfana da shi a wasu ayyukan da
Ko menene ai yayi shi a Rauf Aregbesola, sai ka duba ƙasan sa ga mutum ne ya taimakawa.
Haka zalika ɗauko shi kansa mataimakin shugaban ƙasa Yemi Osinbajo, daga ya shi ma Asiwaju Ahmad Bola Tinubu fara Attorney General a Lagos, Commissioner of Justice.
Ba ganin wannan su taya shi aiki?
Su taya shi aiki, amma sai ka tsaya ka duba a taya aikin, ai ba kansa yasa ba, ɗansa yasa ba, ƙaninsa ba, wasu ya ɗauko sun, sai ka je ka ɗauko garin su ɗaya, ɗan uwansu ne, a ina suka haɗu?
Jihar Lagos fa jiha ce wanda take kowa ya zo ne.
Kowa Kano ma jiha ce wacce kowa ya zo, amma ko ɗan Jigawa baka suka ɗauko makami ka gadara da shi baka ce gashi a Jigawa ya samu, ko a Kano ya samu. Jihar Kano dai ƙarshen matattaran kada, yadda zaka yi gadarar cewar Lagos haɗaka ce ta kowa, jihar Kano ma haka take. Ko baka isa ka je ka ɗauko mun ɗan wani gari ka ce wai gashi nan wanda wai from the grassroots, ga asalin garin sa ya zo Kano yake da wani aka ɗauko su aka sa shi, ta ina ma zaka soma? Amma ina buɗe ma ne duk ire-iren waɗannan akwai su inda su Bola Ahmed Bola Tinubu ya taimake, sun taimake wasu, sun taimake wasu, sun taimake wasu.
To bari kafin a gurguje, kafin mu bar wannan gaba din, a gurguje kafin shi fa Kwankwaso ko da ya bar gwamna ma ya ci gaba da taimakon al'umma.
To shi Asiwaju Bola Ahmed Tinubu bai ci gaba da taimakon al'umma ba dai bar gwamna?
Idan misali
duka tun da ya bar gwamna bai huta ba, tun da ya bar gwamna bai huta kuma bai zare hannunsa da kan tsarin harkokin gwamnati ba. Yana ƙoƙari yana taimaka a duk ɓangaren da ake buƙatar neman taimakon shi, har da inda ba buƙatar neman taimakon sai ya kan dafa.
Ba ka ganin cewa duka waɗannan ababe da mafarkinsa yake so ya tabbata na cewar yana so ya zama
Har can da Allah ya Duk ba haramun sun tashi, duk ba haram ba ne ba. Inda zai taimaki wasu tashi.
amma ba ganin niyyarsa da yayi da
Niyya, in ka taimaki mutum, in ka taimaki mutum, in ka taimaki mutum ka cire shi daga cikin rayuwa, ka taimaki
Yanzu kamar Honorable CD ne fa, ni ina so in zama gwamna, sai in je neman Honorable CD. Baka san cewa ni a zuciyata ina son yin gwamna ba, amma zan yi aiki da Honorable CD don in zama gwamna na gaba, wanda kai Honorable CD baka sani ba. Kai kana tafiya, ni niyyata daban, kai kuma kallon
Wani ai ra'ayinka ne, ruwanka ne, ba ruwana ba ne ba. Ni kuma na zo aiki da kai bilaki da gaskiya, ni ma in ƙoƙarin taimaka na ƙasa da ni domin su ma su taimaki wasu.
To Kamar yadda shi
To shi ma in yayi ko ya sa niyya, wannan kuma dama abin da ke cikin zuciya, duk wayanka duk dabara baka saka sani ba, kai ma harshashe kake magana ba abin da ke zuciyar shi, baka san wace irin niyya ya fara ɗaukowa tun daga ranar farko ba a taimakon da mutane. In ka ce dan political dream ɗinsa ne, takan faru, ba wanda bai baya irin wannan a harka ta siyasa ko harka wani abu, amma ka tsaya ka auna ka ga wani ci gaba za a wani ci gaba ne wanda ya fito kafin kai magana shi a nashi niyyar tashi ma, ko niyya dai ta ce ma matakin To, ina jin ka.
Sai da Ali, masu kallo da Kafin mu ba masu kallo dama, Wani irin nasara kake ganin cewar jam'iyyar ka za ta yi a shekara ta 2023?
Nasara irin wacce kowa yake fata ya samu, kuma ina ganin cewar tunda nasara a wurin Allah ake nema, kuma duk wayan mutum da hikiman mutum bai san gaibu ba sai Allah. Abu ne wanda ake lalube ne a cikin duhu. Allah shi ya bawa kansa sanin gobe, shi ya bawa kansa sansa zuwa anjima. Mun gajiya, mun ga yau, kuma gobe tashi ce. To muna fata, muna kallo.
Amma kasancewar mutane 'yan Najeriya suna ta kuka da jam'iyyar ku cewar suna ganin cewar an samu kasawa da dama a wannan gwamnati din. Su suna ganin cewar kaman kawai su sun gaji, za su iya zuwa je su yi. Ba ka ganin cewar jam'iyyar taka, musamman ma da irin abubuwan da suke ta faruwa, za ka ganin cewar wannan abun zai kawo mata cikas wajen samun nasara?
To abin da yake faruwa, duk wani wanda ya tsaya ya kalla, kamar kai yanzu da muke magana da kai a matsayin ka na mai ilimi wanda ya san abubuwan da yake kasancewar abu ne wanda duk duniya yana faruwa, duk wannan cyber inflations, insecurity. Kar ka manta a ƙasar nan ƙasar a Chadi, shugaban ƙasa aka harbe ya mutu, Idris Deby. Duk da irin wannan, to abu ne wanda duk gaba ɗaya shafa. A hakan ma jam'iyyar mu mun san da cewa da yaƙini da imani da muka cewa ba dan ita ce akan mulki ba, yadda ta tsaya ta sa hannu 100% ta kama, ba dan ita ce akan mulki ba, abin zai iya fin haka, saboda ɓata garanci ne, wasu ne suke shishirya abubuwa da sauransu. Wanda yake shugabanta al'umma ba zai so ɓata al'umma ba. Kuma mu ba ma fatan a rayuwar nan ta duniya a ce yau sulan mu mutum ɗaya faɗa cikin matsala ko wani abu. Kullum abin da muke da yaƙini shine da niyya cewar shine kowa ya samu a taimaki duk ɗan Najeriya, abubuwa su gyaru, abubuwa su tafi a daidai. Shine mafarkin kowa, da kuma kowa yana son ya ajiye wannan a tarihinsa. Ba wanda yake son tarihi ya tsine ma albarka, kowa so ke tarihi ya yabe shi. To kowa a nan wurin ina roƙon kuma mutane akan cewar a yi haƙuri, duk abubuwa da suke faruwa ana sa ƙaimi, kuma ana cigaba da yunƙuri, kuma za a cigaba da yi, wanda sa a ran sun san cewar jam'iyyar APC ba ce ta faru ba ta kanta faru wannan abubuwan ba. Shimfiɗa aka mana, muka zo maka dafa, muka ga cewa za mu iya domin mu sauƙaƙa al'umma, kuma mun yi daidai ƙoƙarin, mun sa niyya ragowar mu, kuma muna ci gaba da roƙon Ubangiji Allah ya taimake mu, kuma Allah ya ba mu sa'a. Kuma 2023 muna sa rai da yardar Ubangiji da waɗanda suka fahimta da waɗanda suka san wani abu ke wakana a cikin gidan duniya gabaki ɗaya za su ba mu gudunmawa domin a ci gaba da taimaka ta wurin duba da kuma dafawa ƙasa a yayin da mu ga cewa an samu nasara a 2023, mun taimaka an tafi gabaki ɗaya.
Kana ganin jam'iyyar ku idan ta ƙara samun dama a shekara ta 2023 za ta iya kawo ƙarshen wannan matsaloli?
Insha Allah.
Fata ne ai, insha Allah muna yi, saboda ba na kamar yadda na gaya ba a sarran mu abu yake faruwa ba. Muna fata, muna roƙon Ubangiji da hikima da roƙon Allah da dagiya da kuma sa kai, yanda kuma kowa ya zama dan vigilante a Najeriya, kowa ya da cewa dan ƙasa ne, abu gwamnati. Dan problem ɗin har su kansu masu matsalolin da suke cikin ƙasar, wasu su 'yan cikin ƙasa ne. Sai mun haɗe kai, mun bi gwamnati, mun yadda mu mabiyan gwamnati ne, kuma ita gwamnati ta yadda ita ce jagoran mu. Muna roƙo kuma muna fata cewar abubuwa za su zo ƙarshe cikin hikimar Ubangiji, cikin fatan.
To a Honorable Sidi, ina ganin da waɗannan addu'o'i da kake wa jam'iyyar ne ya kamata ba su tura ka Saudiya ne ka je ka tare, wataƙila an ana gobe siyasa sai ka dawo saboda
kai. To ai sun tura wasu, ni bana buƙatar.
Oh, sun tura wasu?
Eh, ba Saudiya ba yanzu ba, lokacin haji da yayi a kai, amma yanzu bana buƙatar. Lokacin haji da ya kamata in je da
ba. Masha Allah. Kuma kai ma ka din ka taba amfana da shi Asiwaju Bola ɗin?
Bai ma so ina ji ganda na bai fi so uku ba, amma ban taba.
Amma kawai ka ji kana son sa, ka gamsu da shi.
Na yadda da shi, bai fi so uku ba na taba ganin sa ido da ido ko wani abu, amma ba ni da wani personal abu da zaka ce tsakanin ni da shi muna wai wani abu. Kawai na gamsu da manifestos ɗinsa da abubuwan shi, shine abin da yasa voluntary nake mai komai da
komai. To Honorable Sidi, yanzu kam lokaci ya da za mu je wajen masu kallo, alabashi idan muka dawo kuma shirin sai misali mu ba masu kallon mu dama su ma su shigo su bayyana nasu ra'ayoyin, inda za mu jiyo domin mun san cewa kowa da irin nashi fahimta din da kuma nashi ra'ayi din. Wato ina ganin za mu je wata rabi lokaci, alabashi idan muka dawo shirin sai daura. Masu kallon mu, shirin siyasar mu a yau kenan wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja, inda kuka ji mu tare da Honorable Sidi Ali wanda yake ya nemi takaran wato a shugaban matasa na jam'iyyar APC ta ƙasa. Kun dai jin da tattauna namu ta kasance. Zuwa yanzu za mu dan je hutun rabin lokaci, alabashi don muka dawo shirin sai da gami da baku wato dama, tare da fatan idan kuka shigo ba za a musguna ba, ba za a ci zarafin wani ba, kowa ya bayyana nashi ra'ayin dangane da kuma abin da muke tattaunawa. Wannan shiri ne na siyasa ne, muna ba ku dama ku faɗi albarkacin bakin ku, amma kar ku faɗi abin da zai iya jawo matsala wa jam'iyyu gaba ɗaya, kamar yadda kuka ji ita hukumar zaɓe mai zaman kanta INEC ta ba da gargaɗin, take gargaɗin 'yan siyasa da cewa su guji faɗin wani magana wanda zai jawo cece kuce ko kuma zai hasala mutane ko kuma magoya baya. Tare da fatan za mu yi magana kuma mu kiyaye harasan mu. Allah ya taimake mu. Bari mu je mu dawo, idan muka dawo za mu ba ku dama a nuka sai mu ce a dakace mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Gama nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin siyasar mu a yau wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu tun farkon shirin, kun ji da tattaunawa ta kasance tare da Honorable Sidi Ali, matashin dan siyasa wanda kuma ya taɓa neman takarar wato shugaban matasa na jam'iyyar APC, wato mai mulki, jam'iyyar kuma ta ƙasa. Inda a yanzu za mu fara ɗaukan wato kiraye-kirayen ku. Kun dai ji wato shimfiɗin da na yi mana cewa tare da fatan za ku kira ba tare da cin zarafi ko kuma wato munana ba, domin ku idan kai haka muna ganin cewa za ka iya layin ka zai iya sauka, wato tare da fatan za mu iya kiyayewa. Ga kiranmu na farko. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah. To a gashi wannan kira ya katse. Ga dai lambar wayar na aka akwatin talabijin ɗinku, kuna iya kira cikin shirin domin ku shigo cikin shirin ku ba da naku ra'ayoyin, ku bayyana, kuma tare da fatan za ku Tattauna ne, wato ma'ana ku ba da gudumawar ku cikin abin da muka tattauna tare da shi bakon nawa, Honorable wato Sidi Ali, matashin dan siyasa ne. Honorable, barkanmu da dawowa. To alhamdulillah, to gama kira nan ya shigo. Na'am, assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
To Abakar dan Hausa daga Kwantagora a jihar Neja, barka da shigowa.
To Abdul Fatah, kamar yadda ka sana, Alhaji Abubakar dan Hausa, Kwantagora ne na.
To barka da shigowa, menene gudumawar ka cikin shirin?
Barka da zuwa.
To yana amsa.
Barka da zuwa wannan tasha mai albarka, Ubangiji Allah mai shi gida lafiya.
Amin ya Allah.
A cikin shirin zan fara ga inda ya kare magana, sannan dan dawo kasa kasa.
To.
Saboda ya fara akan magana tambayi da kamar shi akan maganar tsaro, sai ya fara akan Idris David. To ya sani Idris David, mu ba mu 'yan Najeriya ne, amma muna jinjina mashi 100% saboda Idris David ya mutu wurin kare ƙasar shi, ya kuma yi shahada. Mun gamsu da yadda Idris David ya yi. To amma ya sani shugaba Muhammadu Buhari mu ya yi muna haka, wanda har saboda sakaci na gwamnati ɗayan ɗan ta'adda na ya kirari da sai ya kama shi, akwai jin ciwon da yi wannan. Ka sani shugabanmu ne, kamar yadda ka tambaye shi wai Atiku, ya ce wai bai san jam'iyya Atiku ba, me ya sunan daga wada mashi. Mun san APC saboda ta azabtar da mu, ta wahal da mu. Ai bai kamata babban bako a ce an kawo ci gaba guda ɗaya cewa ma faro da aka kwatanta maka kamfanin aka ka sani ba. To inda ba baka sani ba, to an faɗa maka. Mu muna so na Tinubu ka kirkiro mana su. Ni zan abu guda na Tinubu a kullum ina faɗi. Ya yi gwamnan Lagos, ni dan arewa ne. Akwai shekara ɗaya da an kashe mutum ya kai 50 wanda Tinubu ke sponsor ɗin waɗannan abubuwa a Lagos, kuma kowa ya Abaka da muka sa yake cewa mu mun sani.
Subhanallah. Mala Abaka dan Hausa, baka da hujjan faɗan wannan maganar.
Akwai, barka, ya taɓa tara taro duka, barka ji, na ƙungiyoyi. Ai akwai waɗanda mai suke da suna yan asar nan, ya ce ba zai yi magana ba, kowa ya sa hannu a zauna lafiya, su suka kifa hannu. Me ya kamata gwamnati ya da su a wannan lokacin? Kaga ba a yi komai ba.
To muna godiya dan Hausa.
A jam'iyyar shi ta APC har da ya faɗi takara, ya sani ba shugaban matasa ya kamata ya takara ba, gwamna. Amma saboda rashin jam'iyya an ce na fam naira miliyan 50, kamar shi da ni da shi ba mu miliyan 50. Ka zo ga jam'iyya ba ta tausayin matasa, ba ta son matasa a cikin sa, dai amfani da su daga baya. Yanzu kuma ya kamata matashi ya san
Shi ma ya yadda wannan kuskure ne.
Jam'iyya don kana cikin ta ba komai sai ka ce yayi daidai ba.
Na'am.
To kana a cikin ta, yana da kyau a ce ga abin da aka yi maka ya yi daidai. To yanzu misali kai matashi baka samu an buɗe ƙofa ba, kamar yadda aka umarci da cewa wanda ma ya janye a APC taku a maida mashi da kuɗin shi, da wanda ya janye har yau waje ba a maida kuɗi ba, saboda ita APC duk abin da ya zo gare ta laƙum ne kawai sai ta yi shi.
To muna godiya Abaka dan Hausa.
Misali, Abdul Fatah.
Na'am.
Baban ku ya daɗe yana magana, bari na ƙara. Yana da kyau shi mulkin Najeriya da ba a ɗauke shi hanya ce ta samun kuɗi ba, da ana so don ai idan baka da lafiya, tunda ba Allah ne ke ba mutane ke sa mu wani rashin lafiya ba, Allah ne ke sa muna mutum fata ne Ubangiji Allah ba shi lafiya. Amma bai kamata ka ce za ka jagoranci mutane tun kafin ka fara ba da matsala. Misali yanzu ai ana kawo hujja da Buhari, abubuwan da yake matsalar ya samu ne tun farko, ba abin da ya zo akan shi kenan ba. To ya kamata yau ba sai gobe kuma sai mu koma haka. Ina muku fata alkhairi, Ubangiji Allah ta sheku lafiya.
To muna godiya Baka dan Hausa daga jihar Neja. A na'am, assalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, barka dai, da muke tare kuma daga ina?
Sunana Ɗahiru Abubakar Garmalame daga Bauchi.
To mutanen jihar Bauchi, barka da shigowa Bauchin Yakubu.
Yawwa, sanu, ina godiya, ina barka da
To babban bako yana amsa, menene gudumar ka cikin shirin?
Guduwa na shine dan kaman kwanakin bayan can kun yi program wanda kuka taɓo Kwankwaso da Atiku. Har muka ba ku cewa ya za a yi haɗa ma Atiku da Kwankwaso?
Kwarai da gaske.
Ai ba haɗe, tunda Kwankwaso ya riga ya fice Atiku. Yau kuma sai gashi kuka taɓo cewa tsakanin Kwankwaso ne da Asiwaju Bola.
To amma kana tare da mu a cikin shirin tun farko?
Eh, ina tare a ni na zo na samu.
Yawwa, to lalle Jarmallame, ba wai mun haɗa Atiku da ba mun haɗa Asiwaju da Kwankwaso ba ne. Ba haka ba ne shi, ba haka ba ne magana yake ba. Duka 'yan takarkari muka ɗauko su.
Ok, to amma a duk
To Jarmallame, muna tare da kai a daidai gaban da ka same mu, menene gudumawarka?
Yawa, 'yan takarkaru kan duka da aka yi, kasan in ka taɓo duka gaba ɗaya ba da ya cancanta ya sai kuma Asiwaju.
To haka ne, Asiwaju ya cancanta ko?
Shi ne ya cancanta, don shi ne mutumin da duk ba jihar yanzu da zaka ji duk a Najeriya jiha 36 ɗin nan ba inda zaka je baka samu wani mutum wanda ya mai da shi biloniya ba, wannan sai Asiwaju.
Na akwai abocin naku ma kenan.
A Bauchi ma akwai.
Oh, lalle fa, lalle ka ce kuna sharɓar ribar dimokuraɗiyya.
A insha Allah, insha Allah, amma sai a zo a samu waɗanda su ba su suka taɓa yi.
To su sauran 'yan takarkarin ba su taɓa yin wani abu ba. To
A Bauchi kan mu ba mu taɓa gani ba, sai suna kawai.
To To Jarmallame, muna godiya ga wasu kiraye-kirayen a bisa layi.
Sai suna kawai a Bauchi kan. To Allah ya ba mu sa'a, Allah kuma ya ba da Asiwaju Bola Tinubu sa'a.
To muna muku fata alkhairi. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Hello?
Assalamu alaikum.
Hello?
Assalamu alaikum. To ina jin wannan ya haɗu da tangarɗar na'ura. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Alaikum salam. Abdul Fatah Hassan, barka da rana.
A fara da barka da shigowa daga Zaria, jihar Kaduna.
Haka yake, gaskiya ne. Kai da babanka, barkan ku da wannan lokaci.
To muna amsawa.
To a gurguje, kamar yadda ka faɗa, suna na Awwal Abbas a faɗaɗa, na kira waya daga birnin Zaria na Najeriya.
Na'am.
Abdul Fatah Hassan, gaskiya yau na ɗan ji kunya, ka sa na ji kunya?
A'a, me ya faru?
Yawa, ga matashi ɗan uwana future, wanda yake da future a gaba.
Na'am, hada tuta ko?
Yayi na
Future.
Eh, hello, Abdul Fatah, kana kuna jina?
Yawa, muna tare da kai.
Sai na ga yau ya zo da wani abu wanda ya ni a matsayina na matashi sai kamar na ji kunya. Ne jin kunya? Ai an san matashi akan wai ya dage ne akan abin da ya sani, kuma akan gaskiya, kuma akan abin da zai mamma kanshi mafita a rayuwarsa, saboda shi yake da lokaci, yana da future, yana da sauran lokaci a rayuwar shi. Abin da ya bani kunya, Abdul Fatah Hassan, na ga kuma ya ce Bola Ahmed Tinubu ya yi sponsor ɗin wa'yansu. Abdul Fatah Hassan, ni ɗan Najeriya ne, ni kuma ɗan Najeriya ne, ɗan Kaduna State ne. Abdul Fatah Hassan, duk arzikin da Bola Ahmed Tinubu yake jin ya yana kasaitan, yana kafafa, yana da shi. Abdul Fatah Hassan, arewa mai arzikin ne suka mai muka ci na Tinubu? Duk wannan kuɗin, duk wannan abin da ka ji, menene arewa ta amfanin Tinubu? Ne.
Tambayan nan kana yi wa honorable ne kake so ya amsa maka?
Eh, kuma Abdul Fatah Hassan, kai kanka ka ne baka ba kanka wahala. Ai abu ɗaya yake, ai ka yanke hukunci. Rabi'u Musa Kwankwaso, ni dan Zariya ne. Sai ɗan Zariya da Rabi'u Musa Kwankwaso ya su kasan waje, ba ma 'yan Kano ba, a Zariya ba ma a Kano ba. Saboda ciki bai boyuwa, haka abin shari bai boyuwa. Bola Ahmed Tinubu bai amfani Najeriya da arewa, ba mu amfani da shi da komi ba. Kuma lokaci yayi ne ana neman ƙuri'an mu ake son a yi mana wayan kaci baka ci ba. Kuma ɗan arewa, musamman ni ɗan arewa, ido na abu ɗaya ce, lokaci nake jira. Kuma Abdul Fatah, babban kuskuren da ɗan Najeriya zai yi ya zaɓi Bola Ahmed Tinubu. Babban kuskuren ɗan Najeriya zai ya zaɓi APC shine gaskiyar magana. Muna nan muna jira Allah ya kai mu ranar zaɓen, sai mu kwaɗa Tinubu da ƙasa, sai mu kwaɗa shi APC da ƙasa. Da fatan za ku tashi lafiya. Awula mata fada da cikin Zariya, na gode.
To in za ku kwaɗa mutum da ƙasa da ku ajiye shi a ƙasa, in kun yi sama da shi guda da shi ƙasa a hankali da akwati, wato ma'ana katunan ku na zaɓe. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To nan wayar taka ba ma jin ka sosai. Da wa muke tare kuma daga ina? Na'am, assalamu alaikum warahmatullah. To barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Yawa. Ne Muhammad Dan Borno a Lagos nake yanzu.
To Muhammad Dan Borno daga jihar Lagos, me ka duba cikin?
Yes.
Dan magana kuɗin nan da na ji daɗin shi. Eh, amma hello.
Muna tare da kai, dan Borno a jihar Lagos. Muna tare da kai.
Ah, yes. Magana da abunan bakon naka ne.
Eh.
Amma kar ya hada abunan Kwankwaso da abunan na Tinubu.
Me yasa bai da wani ya fi wani ƙarfi na cikin su?
A'a, mu tun a Kwankwaso ya fi shi ƙwarai, Kwankwaso ya fi shi.
Kana Lagos din dan Borno, kana Lagos dan Borno, ka ce Kwankwaso ya fi Tinubu, kana Lagos.
Ni dan Borno ne, ina Lagos, amma kar ya hada abunan Kwankwaso da Tinubu.
To me yasa?
Wallahi. Tinubu gashi na bayan nashi wanda ya ɗauka ma dan waje mu ne a Kashim Shettima.
Eh.
Yaren mu ne, ni dan bari bari. Amma dai gaskiya bana so wata abu nan a Tinubu.
Me yasa baka son sa to?
A.
Na? To dan Borno fa layinsa ya samu matsalar sadarwa. Ina ganin a gurguje za mu ɗauki kira guda ɗaya. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Barka dai, da muke tare kuma daga ina?
Ina kira daga Fatakwal ne, suna na Rama.
To mutanen jihar Rivers, barka ki dai. Menene gudunmawar ki, malama Rama?
Gudunmawa ta maganan nan, mu dai muna addu'a Allah Ubangiji ya ba mu mai rabo sa'a, su san cewa talakoki na cikin wahala, su kyautata mana.
Na'am.
Kunci da za mu tarbiyyantar da yaranmu, shaye-shayen rago.
Na'am.
Shine babban burin mu kenan.
To muna godiya.
Kuma ina gaishe da babana bako da ya zo.
To a wato babanki ne shi sa. To muna godiya.
Babana ne ai, to ba zan iya musu da babana.
To muna godiya. To muna godiya.
Gaskiya gwamnati ta ɗauki sosai, talakoki na cikin wahala gaskiya.
To muna godiya malama Rama, da kiran ki za mu karkare shirin.
A tashi lafiya.
To Allah ya sa. Honorable, a gurguje bari mu baka minti 1, me zaka iya cewa? Ka dai ji kira-kiran da suka shigo.
Na ji kiraye-kiraye da suka shigo, na ji ra'ayin mutane daban-daban, na ji tambayoyin mutane daban-daban, na ji ya zan ce input ɗin mutane daban-daban. Kuma abin da zan faɗa shine kamar yadda ka faɗa, kamar yadda ka fara faɗa, ya kamata mu gane cewa idan aka zo fagen siyasa, siyasa ake yi. Kuma ni cikakken ɗan jam'iyyar APC ne, card carrying member, kuma partisan politician ne ni na APC, wanda ni ɗan jam'iyya ne tun daga A har Z, tun daga A har ƙarshe. To ya kamata a ce mutane su ringa sanin cewa akwai inda aka ce siyasa ake, mai yadda kan siyasa muke. In kuma aka ce wani abun ake daban da wani abun ake daban. Duk maganganun da ne a nan wurin na yi su ne cikin siyasa, ban yi domin in ciwo wani mutunci ba, domin in wulaƙanta wani ba, domin wani abu kamawa Yawwa, da kuma hujjoji na.
Da kuma hujjojinka.
Duk abin da zan yi, wannan wani slogan ne na 'yan siyasa. Akwai abubuwa da muke amfani da shi ana siyasa.
To muna godiya, Honorable Sidi Ali, muna godiya.
To na gode. Kuma idan na bakanta wani ya yafe min, idan na faranta wani ya gode min.
Da to wasu kallon mu an ce laifin daɗi karewa. Duka duka anan muka kawo ga ƙarshen shirin namu na yau. A cikin shirin namu na siyasar mu a yau ya karɓi bakoncin Honorable Sidi Ali, matashin ɗan siyasa kuma wanda ya taɓa neman takarar wato shugaban matasa na jam'iyyar APC din wanda bai samu ba. A masu kallon mu duka duka, a madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin, sunana Abdul Fattah sannan na kuma shirya na gabatar, sai abokan aiki na da suka taya ni wato shirin ya zo muku, akwai wato Mr. Hassan Suleiman wanda ya lura da kamera, sai kuma Emino da ya tace mana shirin, sai kuma Terry da zai haɗa mana shirin a faifai domin maimaita shi a cikin dare. Da haka nake mana fatan mu tara da ku gobe da misalin ƙarfe 1 domin jin wani sabon shirin, sai kuma a wuni cikin ƙoshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu. Kai.